Assalamu alaikum. Welcome to Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Za mu have an open discussion. Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wannan bawan Allah da kuka sani an kai shi kurkuku. Yana na kulle. Wannan maganan shi ba abin da yake yana da straightforward and very complicated to so many people. Duk lokacin da muka zo open discussion, ina faɗi ra'ayina, kai kuma kana faɗi naka. Sun faɗi, mun faɗi, kun faɗi. Akwai wani bawan Allah da ya magana da Cable FM, ya ce, "Brother Fuad," na ce, "Na'am." Ko yana son batuna sosai, amma dai in ya zo kan shani case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai na samu wrong information, wai yana gan na samu wrong information. Na ce ba komi, ya zo mu yi tattaunawa, sauran kuma al'umma kuma su ji, su ma su buɗe, a mun buɗe waya su kira su zo su kawo nasu contribution. Shi yasa za mu soma wannan open discussion. In kana sauraron mu yanzu nan, ka kira 'yan wayenka, abokan arziki, ka gaya musu Fuad Umar daga Cable FM ya sallama. Wannan kawai ka gaya musu, sun san sauran duka. Ka ce musu Fuad Umar ya sallama, maza maza sun san lokaci ya yi. Koko suke sha ne sun ce a samu hankuri, ko tuwo ne sun ce ashe sun yi maganan nan. Za mu shigo da wannan yanzu nan, ya zo mu ci gaba, sannan kuma mu buɗe phone lines nan, open discussion right now. Let's go. Brilliant. To, first mutum da zai yi magana farko sunan shi Malam Muhammad Kabiru. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ina gajiya kake, Malam Muhammadu Kabiru?
Allah ina nan lafiya, Malam Fuad. Ina wa duk mai sauraron Kibla FM a ko ina yake fatan alkhairi.
Masha Allah, kamar da kuke jin wannan bawan Allah, dan wane da yake dan wane correspondent ne, masoyin Kibla FM, amma fahimtan shi ya sha bamba da ninawa. Wannan kuma rayuwar ma haka yake, haka yake. Wani zai fahimce ta ɓangare ɗaya, wani kuma ya fahimce wani ɓangare wancan. Malam Muhammadu Kabiru, kan zancen Sheikh wato Dr. Abdul Jabbar, kana cikin waɗanda kuka sha bamban da fahimta. Ka ce a ganin ka ni kuma ban samu cikakken magana ba, shi yasa na samu irin fahimta na. Amma a ganin ka kace wai Sheikh Abdul Jabbar ya yi magana wanda bai dace ba kan ma'aiki, kana sai kan bakanka. Ina son ka yi muna wani magana wani mintuna kaɗan, sannan mu buɗe phone lines mu ji kuma ra'ayin wasu kuma. Go ahead on Cable.
To, assalamu alaikum. Kamar yadda ka faɗa yanzu, kafin mu shiga gundarin shirin ma, kamar yadda ka faɗa, kai ne jagoran wannan tashar, kuma ni ma'aikacin wannan tashar ne, amma fahimtar mu a nan ya bambanta.
Na'am.
Yawwa, kai ga inda karkata a fahimtar ka bisa adalcinka kuma da fahimtar ka. Ni kuma ga inda na karkata a kan wannan fahimta bisa adalci na da fahimtata. Ni a iya fahimta ta, kamar yadda kowa ya sani, abubuwan da Malam Abdul Jabbar ya faɗa a karatuttukansa, ni a wajena a fahimtata kamar ya ci mutuncin Annabi, sakamakon maganganun da ya faɗa wanda suka karaɗe duniya, wanda in za a iya misalin su wani abin sai dai kawai a faɗa ba dan ana so ba. Allah ya sa ka fahimce ni, Malam Fuad.
Ina fahimtar ka. Na'am.
Yawwa, saboda akwai maganganu masu nauyi wanda za a gaya wa fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa, misali ƙwaya ɗaya zuwa biyu, kamar yadda yake cewa yake danganta Annabi da fyaɗe, ko kuma Annabi ya yi wani abu makamanci haka, saboda abin bai kamata a dinga faɗar su ba da yawa da yawa haka. Amma a iya fahimta ta, a matsayinsa na malamin addini wanda ya faɗi irin wannan, ne a iya fahimta ta ba zai yi abu ba dalili ba. Kuma aka samu rana kamar yadda yake tuntuɓa yake cewa a bashi dama da kowaye Zai yi kare abin da yake kai ta a kowane lokaci kuma da kowaye. Aka samu dama wanda da kansa aka sanar da shi, kuma ya ɗauko littattafai da mabiyansa har da ɗansa a ciki, kuma aka yi mai tambayoyi a kan abin da yake faɗa, ya kasa kare kansa. To da in mutane suna ganin yana da dalili, an samu gaba wadda ya kamata ya kare dalilinsa, to bai kare ba. Tunda bai kare ba, to kaga ba shi da wani dalili. Duk wanda ya ce maka kaza, aka ce kare kanka, bai kare ba, kaga shi ya gaya maka kazan nan. Allah ya sa Malam Fuad ka fahimce ni.
Muna ji.
Yawwa, to wannan shine fahimta ta akan Malam Abdul Jabbaru. Ya ci mutuncin Annabi, kuma aka ce kare kansa, kuma ya kasa kare kansa a gaban kowa, a gaban duniya, kowa yana ji. Wannan shine fahimta ta ga Malam Abdul Jabbaru, amma bisa girmamawa.
Masha Allah. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Na ji daɗi yanda ɗanwa Malam Kabiru ya ji maganan shi. Nice and clean, ba wani zage-zage ciki, yana ba da nashi fahimta. Shi sa kai kuma da yake in ka kira, in za ka kawo naka fahimta, kar ka zo ka ci mishi mutunci ka zage shi. Ban ji ya zage wani ba. Kai kuma ka zo ka yi mishi adalci, ka ci karo da fahimtan shi, it's alright, amma kar ka zo ka zage shi. Ko ni da ke maganan ga, akwai wasu abin da yake ya fadan da yake ban gan shi yanda shi faɗin na, amma ban mishi bakar magana domin bai zage wani ba, bai yi wani bakar magana ba. Shi yasa kai kuma ka kira, ka mishi girmamawa, ka bari yayi magana ka faɗi. Malam Muhammadu Kabiru.
Na'am.
Kaga Sheikh Dr. Abdul Jabbar cikin karatutukan da ka ce yayin,
Na'am.
ka yadda kaman an daddasa karatun shi ko ba ka yadda ba?
To, ka bani dama kenan?
Eh, tambaya na yi maka.
Eh, in aka ce ba a daddatsa maganganunsa ba, a yi adalci ba. Dole tunda karatu yake yi na wajen awa 2, kamar yadda kowa ya san shi yana karatu awa 1, awa 2, kai hasali ma in zai yi wani raddin yana yin wajen awa 3, har hutu ake zuwa a dawo ya ɗora. To kaga kuwa in aka ce ba a datse karatunsa ba, ba ya adalci ba. Amma daman kamar yadda irin wannan in za a yi magana akan mutum, ana ɗauko gaba gaba wanda ya faɗi abu akan kaza. Kamar yadda in ba ka manta ba wajen muƙabala, ai an danna maganganunsa. Daga baya yake ganin kamar ba a mai adalci ba, sai kwamishinan addinai ya ce kai ya ga ba a mai adalci ba, a sa abubuwan da aka kai wa gwamna tun daga farko har ƙarshe. Ba wanda bai sani ba wannan abin ya faru. In dai kana sauraron abubuwan nan ya faru. Kuma bisa girmamawa ga shi Malam Abdul Jabbarin, ya yadda a sa, har yake cewa yana da abin, in ba na manta ba, har yake cewa yana da abin, kuma aka saka tun daga farko har ƙarshe da duk wani abubuwa. Wannan fahimta ta ce an daddatse, amma amfanin datsewar saboda a samo gaɓoɓin da za a yi magana a kai. Wannan shine dalilin datsewar. In na ce ba a datse ba, ba ya adalci ba.
Na gode, Malam Muhammad Kabiru. To yanzu Malam Kabiru, wannan abin da aka daddada sai nan da aka zo wannan zaman da aka ce mukabalan, an buga karatutukan shi duka ko dai wanda aka daddasa aka buga?
Yawwa, to ai Malam Fuad, kamar yadda kowa ya sani kuma duniya tana sauraron mu. Na farko na faɗa ko kuma ban faɗa ba, yanzu zan faɗa, ni ba malami ba ne, ni almajiri ne. Amma dai abin da na sani shine daman ai an yi kilif, an hahaɗa, an ɗaɗɗauko maganganunsa kamar yadda aka daddatse, aka hahaɗa abubuwan da ya faɗa, aka kai wa mai girma gwamna. Shi mai girma gwamna ya yi hukunci akan abin da aka kai mai. To sai ya ce za a tattauna akan wannan abubuwan da aka kai mai. To a kansa aka tattauna, kuma su aka danna a wajen. Kuma shi Malam Abdul Jabbarin ya ce
Ka yarda, Malam Muhammadu Kabiru, ka yarda kamar wanda aka daddasan su aka buga wurin zaman?
Eh, ai in ka auna ya yi challenging, ya ce wannan abu
na wanda aka daddasa aka zo aka buga.
Ka yadda kuma kama akwai sauran maganan shi wanda ba buga ba?
A'a, ai daman na gaya ma.
Eh, ka yadda, ka yadda kenan ko akwai sauran maganan shi wanda aka ki bugawa ranar mukabala?
Kamar yaya? Ban fahimta ba.
A'a, kai yanzu ka yadda kamar an daddatse wasu ɓangaren karatu shi aka buga. Bi ma'ana ka yadda kamar an bar wasu karatutukan shi da ba buga ba wurin zaman.
Eh, wannan bana ja.
To, beautiful. To yanzu in ka duba, me yasa aka ki buga wannan sauran nan?
Yawwa, to ka bani dama kenan?
Eh.
Yawwa, kamar yadda na gaya ma ɗazu, yana karatu kamar awa 1 ko awa 2 ko awa 3. Kaga ai ba za a ɗauko a wajen tattauna na a ce a sa karatunsa ƙwaya ɗaya a wajen awa 2 ana saurara, sannan kuma a mai raddi a kai. Kaga abubuwan ba zai yiwu ba. Sai a ɗauko gaɓoɓin da ake challenging ɗinsa, wanda ake ganin ya ci mutuncin Annabi, ya kare. Saboda ai a lokacin da aka je tuhuma ake, ba a tabbatar ba, tuhuma ake. To tunda bai kare ba, kaga za a tabbatar da abin da yake faɗa tunda ya kasa karewa. Shine dalilin da ya sa ba za a sako karatun gaba ɗaya ba, tunda ba lokaci.
Na'am. To yanzu Malam Kabiru, ana zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Awa 2 ko 3 ko 4 shine baya kyautata ma manzon Allah domin a san gaskiyan maganan da yake ya dangance manzon Allah, ko dai ya?
Au, to abinda duk mai fahimta in yana fahimtar wannan abubuwan shine ka'idar irin wannan abin. Ai dama kowace abu, ai ba yau aka fara ba. An taɓa yi a Kano wajen so nawa. An yi akan man Jafar ya ce Ubangiji ya daidaita akan al'arshi, aka gayyace shi gidan sarki ya kare kansa. Kuma magana da ake kawai sai aka yi magana akan ka ce Allah yana kan al'arshi, to kare kanka. Kaga wannan gaba kawai aka ɗauka, ba wai a ɗauko. Sannan kafin ta Jabbarin da sati 3 ko sati 2, akwai wani wanda ya ce yana magana ya auri aljana, shi ma da aka zo gabar da aka ɗauka kawai aka ce ina aljanar, a ina take. To da mun aka zo abu kan mahallin shahid ɗin maganar da ake a kan shi ake magana, ba za a ce za a ɗauko abin ka tun daga farko har ƙarshe ba.
To kaga Wanda aka ce ya ce ya aure aljannan nan, ka duba mintunan ma da aka bashi yayi magana ya fi mintunan da aka ba Sheikh Abdul Jabbar yayi magana.
Allah ya sa ka fahimce ni, Malam Fuad.
Ka san wannan?
A'a Malam Fuad, in ka fahimta lokacin ai shi bai wani ma magana ba. Da aka zo aka ce yayi wa aljannan magana da wani abu da ya makamanci haka, da kansa ma ya haƙura ya ce shi fa ƙarya yake. Aka kafa mai sharaɗai.
To ina kawo Ina kawo ka.
Ai ba wani daɗewa aka yi ba.
To shi da yayi wannan maganan nan da aka zo wurin nan, an buga maganan da ya faɗi nan duka, ko na an ce ka ce ka aure aljanna kawai ne? Kai bayani.
Eh, daman shi a matsayinsa na ba malami ba, kamar ɗan bori ko matsafi ko wani abu makamancin haka.
Shi ma dan bori ne?
A'a, na ce haka, na ce kamar ɗan bori ko matsafi ko wani abu makamancin haka. Allah ya sa ka fahimci Hausa ta, kuma mutanen duniya na san suna fahimta abin da nake faɗa.
Muna ji.
Yawwa, kawai an ɗauko gabar da ya ce shi yana auren aljana, matarsa mata sani, sai aka ce to tunda haka ne ga malamai, in da abin da kake ji gashi, gaya mana ina aljannar take, a ina kuka haɗu a yi wani abu. Da abin ya ga ba way, ya ga ba dama, kawai sai ya ce shi ƙarya yake. Kaga an wuce wannan magana, sai aka kafa mai sharaɗan da gwamnatin jihar Kano ta shar'anta.
To mu koma kan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Kuna sauraron mu Cable FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Abdul Jabbar, ka ce wai babu lokacin da za a saurara maganan nan duka, shi yasa aka kawo guntaye guntayen audio nan. Ni kuma na ce maka zancen manzo Allah ko da sati ɗaya da yana zama domin a yi adalci, ya kamata an zauna, ba wai a ce kamar ba lokaci ne kaza kaza ba. Ga abin da zan tambaye ka, me yasa da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zo wurin mukabalan nan, da ya zo wurin mukabalan ko kafin ya zo mukabalan aka ki gaya mishi waɗanda za su yi mukabala da shi da kuma menene tsarin mukabalan? Me yasa aka ki gaya mishi?
Yawwa, to dalilin da yasa aka ki gaya mai dalili ne ƙwaya ɗaya ko zuwa biyu. Na farko, Malam Abdul Jabbar in yana tattaunawa, in yana karatu a wajen a majalisinsa, yana cewa kowaye ya zo a kan matsalar da yake tattauna zai iya take shi kowaye. Kaga bai kulle ƙofa ya ce kowaye in ya zo zai iya tattauna da shi.
Don haka in ba a gaya mai ba, ba a yi laifi ba, tunda ai bai ba da ra'ayinsa zai zauna da wane da wane. In kana bibiyar karatunsa, ya ce dan wani ɗan ƙaramin malami ko su Bin Baz ko su waye ko kai ko Ibn Taymiyya, wata maganganu makamanta haka, bisa girmamawa, ba na yi ni don wani izgilanci ba, bisa girmamawa. To don haka bai kamata a gaya mai wanda zai da su ba, saboda shi ya ce da kowa zai iya yi. Don haka wannan shine dalilin da yasa ba a gaya mai ba.
Shi ya yarda kaman kara ga mishi ko dai ya ce yana so ya gane?
A'a, ai shi ya ce da kowa zai.
A'a.
Allah ya sa ka fahimce ni.
Duniya kowa ya ga inda Sheikh Abdul Jabbar ya jira yana so a ga mishi da shi da waɗanda za su yi mukabalan nan. Ni na ne za mukabalan, wane ne a wato alkalin mukabalan, duka ba gwada mishi ba. She yanzu kuma kana wani magana daban kamar shi ya ce ko wane ne ya yi mukabalan shi, alhali kowa san kamar ya neme gane wanda za su yi zaman.
To kana ji na?
Na'am.
Ka san shi irin wannan daman ni a iya fahimta ta bai kamata a gaya mai ba, saboda shi da kansa ya ce zai tattauna da kowa, amma bai yi magana alƙalin muƙabala ba fa, bai yi magana alƙalin muƙabala.
To yanzu kace bai kamata a gaya mishi ba. Wancan mutanen da suka zo suka yi mukabalan da shi, an gaya musu za su yi mukabala ne tsakanin su da Malam Abdul Jabbar ko ba faɗi musu ba?
Eh, ai su abin da yasa dole a gaya musu saboda ga wanda ake tuhuma, ga wanda aka dakatar.
An gaya musu ko ba faɗi musu ba?
A'a, ai ko an faɗa ko ba a faɗa ba, kowa san da wanda za su.
A'a, tambaya nake ta, an gaya musu ko ba su sani ba, shaida suka kai wurin suka yanka ma Malam Abdul Jabbar ki zaune wurin?
Yawwa Malam Fuad, akwai abin da sai an gaya ma, akwai abin da ba sai an gaya ma ba.
Wannan gada aka ba su gayyatan nan, an gaya musu za su yi zama da Sheikh Abdul Jabbar ko ba faɗi musu ba? Tsakanin
Ai kowa ya san za su zauna, an gaya musu to.
To an gaya musu, me yasa shi bai kamata a gama shi ba?
Eh, saboda ai dalilan da yasa ba bai kamata a gaya mai ba shine dalilin da na gaya ma a farko. Shi ya ce da kowa zai iya yi, to tunda da kowa zai iya yi, ya bari sai ranar da za a yi, tunda dai ya san matsalolin da za a tattauna, ya bari sai ranar da za a yi za a kawo mai su.
Kai ka san kaman ya bukace gane aka ki faɗi mishi ko baka sani ba? Tsakanin da Allah.
Eh, gaskiya ni tsakanina da Allah ni ba san ya buƙaci a gaya mai ko suwaye ba. Na san dai a karatunsa wasu abubuwan yana tattambaya in za a yi abu ya ce to da wa za a yi, da wa za a yi. Na san wannan a baya kenan, amma akan wannan ban san ya ce da wa za a yi ba.
To muna gaya maka.
Na san dai yana bubbuga waya yana cewa malam kaza ko da kai za a yi, na san wannan, amma ban ji labarin ya ce da yana nema a yi da shi ba, gaskiya ban ji ba. Amma dan ban ji ba ba zai hana a ce ba bai tambaya ba.
To muna gaya maka ya bukaci gane kuma ba gaya mishi ba. Nan a Kibla FM mun kawo wato kwamishinan, hey, dan wa a yanzu aka so mafa na ka tafi. Subhanallah, Malam Kabiru, ba kai kawai na ba fa a ka dawo, wai wai wai, sanda dawowa, wane mutum?
Network ne, ba wani waje na je ba, network.
Na ce nan ga Kibla FM mun zo da kwamishinan addinai, Baba Impossible, Dr.
Network
Muhammad Taha. Muka tambaye shi kaman menene suna wanda za yi zaman lokacin duka Sheikh Abdul Jabbar yana buƙata, yake gaya ma Dr. Abdul Jabbar. Sai sa wannan kana so gana kaman ba ka ji wannan tattaunawa wanda aka yi nan duka ba?
Eh, a'a, ai Malam Fuad, ka fahimta, ba sharadi ba ne komai sai na ji 100%.
A ka ji ko ba ka ji Ka ji ko ba ka ji ba?
ba zan ce ba a yi ba. Ni tsakani da Allah ni ban ji an yi tattauna da shi ba ya faɗi magana makamancin haka, kuma ba abun mamaki ba ne dan an tattauna ban ji ba.
To yau in za a yi zama da kai, aka ce ka zo wani za zama da kai, aka ki gaya maka wanda za ka yi zama da shi, she ni da zan zaman da kai aka gaya min ta kasa, in muka zo wurin nan in ka ce ba yi maka adalci ba, ka yi laifi.
Eh, akwai gabar da za a ce mutum ba mai adalci ba. A'a, ai akwai abin da ba
kai shi yasa na yi magana, kai an gaya maka. She ka san kaman Eh, she ka san kaman da ni da kai za mu yi zaman, amma ni sha ka ki gaya mini kaman da ni kai da ni za mu yi zaman, muka zo muka gamu lokaci ɗaya, to na gan kama she kai ne.
ni ma zan yi bayani.
An mini adalci ko ba mini adalci ba tsakaninka da Allah?
Ai na ce tsakani da Allah zan faɗa ma Malam Fuad, akwai wanda za a ce ba a yi mai adalci ba.
Wanda bai san da wanda zai ba, kuma bai ce zai da kowa ba. A'a, shi Malam Abdul Jabbar ka ɗau wannan shi ya ce
A'a, muso na ga maka kamar shi ya bukace gane wanda za su yi zaman. She ba mishi
In dai ya buƙaci zai, to in dai ya buƙaci zai yi, ya kamata a gaya mai.
To nan ka yarda kamar ba mishi adalci ba kenan.
Eh, in dai ya buƙaci a gaya mai, ba a gaya mai ba, ba a yi adalci ba.
Masha Allah, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mun Kibla FM. A gaskiya Haka nan ne.
buƙaci ba a adalci.
Eh, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Mu koma kan maganan kalmomin da aka ce yayi. Kai ka ce yayi magana batanci game da ma'aiki, in ji ka. To tambayan da zai yi maka, ka yadda a zuciyanka kamar bai son manzan Allah, bai kaunan shi, kuma yana kin manzan Allah cikin shi Sheikh Abdul Jabbar, tsakaninka da Allah ka yarda kamar makiyin manzan Allah ne, bai son shani manzan Allah?
To kaga wannan gaba ce ta malamai, amma ina da magana a wajen.
A'a, bai yiwuwa ta na malamai, tun da kai ka doki ɓangare ka ce yayi magana A'a, tun da kai ka ce yayi maganan batanci game da manzan Allah, ka ya kamata ka amsa.
kamar ce ni ma na ce ina da magana.
Muna ji.
Yawwa, to ya kamata ka bani, ai ban ce ba zan magana ba, na ce gaba ce ta malamai, amma ni ma ina da magana akan wannan abun.
Bismillah.
Maganar da ake, in mutum yana faɗan magana, bai kamata ka mai hukunci a farko ba, sai ka bari ya je ƙarshen maganarsa.
Haka nan ne.
Yawwa, Malam Abdul Jabbaru ya faɗi maganganu da yawa makamancin irin wannan, amma bai warware su ba, ko kuma bai nuna kuskure a irin wannan maganganun ba wanda yake. Allah ya sa ka fahimce.
Ina jin ka da kyau.
Yawwa, kuma ni kullum hujjar da nake gaya ma, tattaunawar da aka yi da shi a nan ya kamata ya fitar da mu daga shakkun da muke ciki. Malam Abdul Jabbar yana son annabi ko baya so, a nan ya kamata ya wanke mu, saboda cewa yake shi fa yana jira akan kowace matsala zai tattauna. Aka zo aka tattauna akan kowace matsala, babu matsala ƙwaya ɗaya wadda ya fitar da mu masoyansa da mu wanda ba masoyansa ba. Babu wata matsala ƙwaya ɗaya da wadda Malam Rabi ya mai, da wadda Malam Mas'ud ya mai, da wadda Malam Rabi au Malam Kabir ya, da wadda Malam Madatai ya mai, babu wata ƙwaya ɗaya wadda ya tattauna ta ya fitar da kowa a wajen ya wanke su. Don haka yana cikin zargin yana tuhumar annabi akan abubuwan da ya faɗa.
Shi yasa ka ce bai yi ma masoyan shi ku da kuma makiyansu ku ba.
Bai wai fitar da su daga ciki ba.
To kai wani ɓangare kace kana cikin masoyan shi ko makiyin?
Ai ni bai kamata in ce, ai ka gane.
A kai ka ce, kai ka nuna kamar ɓangarorin guda biyu, akwai masoyan shi akwai makiyan shi. Kai wani ɓangare kake cikin biyu?
Ni ina cikin wanda yake son annabi kawai.
A'a, sai da kai masoyin shi ne ko makiyin shi ne?
Yanzu Malam Fuad bai kamata yana da masoya a gidan nan ba suna sauraron in ce ina cikin makiyinsa. Wannan magana ta yi kaushi.
A'a, ya kamata ka amsa, ba ka ɓangaren shi.
amma
To mun very good. Yanzu ka aje magana na fahimci ka, na fahimci ka.
Yawwa, bai kamata in ce ina cikin makiyansa ba, kuma bisa girmamawa fa. Ina girmama shi, bai kamata in ce ina cikin makiyansa ba.
To yanzu amsa mini tambaya na, ka yadda kamar makiyi manzon Allah ne?
Ai na gaya ma.
Ba ka gaya mini komai game da wannan ba.
To Malam Fuad, ya sunansa Malam Abdul Jabbaru, a yanzu ana lissafa wanda suka ci mutuncin annabi za a sa Malam Abdul Jabbaru.
An sa shi.
Na ba da amsa ko ban bayar ba?
An sa shi ciki?
Eh, za a sa shi.
To shi yasa nake tamman ka, ka yadda kamar makiyi manzon Allah ne?
Ai na ba da amsa Malam Fuad. Ai na ba da amsa.
Ce mini eh, kaka a'a, kaka ce eh ka yadda kawai.
A'a, ai na ba da amsa in ana sa wanda suka mutu yanzu Malam Fuad
ya so ka ce mini eh ko a'a.
Ya haƙuri Malam Fuad. In na ce ni na yi abin da na ci ma mutunci, to ina son ka ko ina kin ka?
Ni ba ruwa na da wannan magana, na ce ka yadda eh ko a'a.
Na yadda me?
Kaman Sheikh Abdul Jabbar makiyin manzon Allah ne.
Eh.
To ka yadda, to masha Allah. Tunda ka ce ka yadda kaman makiyin manzon Allah ne, ka yadda kuma kaman Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne ko ba ka yadda ba?
A'a, ai ka san akwai musulmi Wanda yake cikin musulunci yana yaƙan musulunci, kuma musulmi za mu kowa musulmi
A'a, ba wannan karatu za mu yi nan ba. Batun manzan Allah ne.
To yana cikin
Ka ce makiyin manzan Allah ne.
A'a, ai zan bada amsa Ya haƙuri, na gane.
Manzan Allah ana kawo ka kuma. Shi yasa yanzu ga kana gwada muna kamar mutum kaya kana musulunci amma ka ki manzan Allah kuma ka zauna musulmi, ka kasance kai musulmi ne.
Ya haƙuri.
Ni ban taba ji ba, kai muna karatun nan ban taba ji ba.
To shi Malam Abdul Jabbaru a cikin musulunci yake yaƙan musulmai.
Shi yasa a'a, batun manzan Allah muke yi.
Ka fahimci Hausa ta ko baka?
Na ce ni ban taba samun karatu an ce kaman musulmi kaya ka zauna cikin musulunci kai kuma ka zama makiyin manzan Allah kuma kana matsayin ka kuma musulmi ba. Ban taba ji ba, shi yasa na ce kai ka ba mu wannan karatu.
A'a. A kasan dai akwai munafukai a cikin musulmai. Tun lokacin Annabi.
A'a, batun manzan Allah, a'a, batun manzan Allah ne na ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in kai makiyin shi ne, kai ba musulmi ba ne.
A'a, ai ni ma ban ja ba.
Sai ce a'a. To a shi amma ka ce ke yanzu ga ka ce kamar Sheikh Abdul Jabbar makiyin manzan Allah, bi ma'ana a wurin ka musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
Makiyinsa ne. Ni yanzu ina to, zan gaya ma. Ni in In ana lissafa musulmai ƙwaya musulmai aka zo kan shi ni tsallakewa zan.
A'a, ina tambaye ka musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
Ai, na bada amsa. Na ce ma in ana lissafa musulmai in na zo kansa tsallakewa zan. Kaga na bada amsa.
A'a, kai ban so irin wannan duka ba mu yi shi Kibla FM, muna fitowa ƙananan ka yarda musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
Malam Fuad.
Na'am.
Ai na bada amsa.
Ba ka bada amsa ba, ka abin da kake ga kame kame kake yi, kana guduwan a bada amsan nan. Ga ya muna karara, ka yarda musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
Ai Malam Fuad, ka san kebi, ka san ni anan ban yi abin da zan ji tsoro ba.
A to yanzu ka amsa tambayan nan shine kawai.
Ai na bada amsa.
A'a, eh ko a'a, ka yarda Sheikh Abdul Jabbar musulmi ne? Eh, na yarda. A'a, ba musulmi ba ne. Wanne ne? Allahu Akbar.
Musulmi ne a da, amma yanzu saboda ya ci mutuncin annabin mun cire shi daga tsawon musulmai.
Kai ka cire shi ko dai addini ya ce ba musulmi ba ne?
A aikin mutum ne yake cire shi daga cikin musulmi ko ya dawo da shi cikin musulunci.
Masha Allah.
Aikinsa ne cire shi.
To ina da Allah ya ce innamal aman bin niyatin nan, da niyan shi yake kamucin nan. Yanzu ka gwada muna niyan shi nan da ka tabbatar da yasa ka ce ba musulmi ba ne.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, wannan niyyarsa in ta zuciyarsa ce tsakaninsa da Ubangiji ne, amma mu hukuncin da zamu yi mai da zahiri zamu yi mai hukunci.
To nan kai babban kuskure da babban laifi cire shi musulunci alhali baka san zuciyar shi ba. Ka Allah bai baka dama ka yi wannan ba.
Cire shi ba.
Kai ka faɗi ne ka ce ba musulmi ba ne. Kai ka ce ba musulmi ba ne. Kai ka ce duniya kowa ji kai ka ce ba musulmi ce nake ga ka nan Allah ya ce wai shi kafin ya yanke hukunci kan bawon shi da niyyar abin da ke zuciyar shi yake yi. To nan ganga da kai gaggawan cire shi musulunci ka ce ba musulmi ba ne, ka ci karo da magana Allah na wurin nan. Kai ina son kai ƙoƙari kin ka janye ne tun yanzu, akwai lafiya akwai rai, ka janye. Amma wannan magana kanga wallahi ban so mu kare kuma wasu su je su shaida su ce ka yi wannan kuskure, babban tuntube ne. Muna jinka, bismillah.
Yawwa, ni ba ni na cire shi ba, shi ya cire kansa da kansa.
A'a, Allah ya Ubangiji ya ce to yi magana, ka sha zafi yau.
saboda duk wanda haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, Duk yawwa, duk wanda ya ci wa annabi fuska ko ya ci mutuncin annabi to baya daga cikin musulmai. Kaga ba ni na cire shi ba, Malam Abdul Jabbar shi ya cire kansa daga cikin musulmai.
Ce na ce maka ka yadda kamar Allah ya ce, a'a, ka yadda kamar Allah ya ce kafin shi ya yanke hukunci kan bawansa innamal aman bin niyya, wa cikin zuciyan shi niyan shi nan da shi zai yanke hukunci nan. Shi kai ka je ka yi wannan kwankwanto ko dai kana so ka gwada ma Allah kamar ba she niyan nan cikin zuciyan ba, kai zaka yanke ni kawai ka fi da shi musulunci.
Shine na ce niyyarsa tsakaninsa da Ubangiji, Allah ne ya san zuciyarsa, ni ba san zuciyarsa ba.
To nan,
mu muna aiki da zahiri ne.
Nan gama to kaga
zahirin zahiri da zahiri za ka yi hukunci.
To bari ga maka, ka manta da wannan mutumin da wani sahabi, ina kawo ka wani sahaban da suka je yaki suka cire ta wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah, suka ce wai ba su yarda. Manzo Allah ya ce kun san abin da ke cikin zuciyar shi. Nan batun musulunci manzo Allah ke yin na fawo, yana ga muku duk abin da ku kuke tunane ba shi Allah ke yanka hukunci da shi ba, abin da ke zuciyar shi na jama'a na saban na kun yi kuskure.
To ka gama?
Batun musulunci kenan inda mutum ina kawo ka inda mutum musulunci mutum Ubangiji manzo Allah ya ce masahabai kar su shiga wannan gonan. To sahabi kenan fawo, ta kai ya za ka yi daga Kano kai ka shiga wannan gonan, sahabai ma ce su guje wannan abin.
To ka gama?
Na gama.
To kaga wancan sahabin da ya kashe wannan sahabi, Ya yi kalmar shahada, ya ji da kunnensa.
Sahabi ne ya kace wani da yake ya ce ya yarda da Allah.
Ai sahabi ne shi ma.
To muna jinka. In dai ka
Tunda ya annabi ya ce ka san zuciyarsa, kaga annabi yana kyauta min zaton musulmi ne, kuma ya ga annabi, ai shi ne sahabi ai.
A'a, Tambaya annabi ke musu, ba wai annabi na wurin ba. Sun yi da suka zo suka kawo mishi kara kaman sun yi ba shi wurin.
Ai baka ji Hausar ta ba.
A'a.
Baka ji Hausar ta
Kaka batun Hausa nan, banza Allah bai ce da wannan abin ba, yana gaya musu kaman Allah ya ce cikin zuciyan da yake aiki da shi, kun sani ba ku sani ba.
To, ya Inna To Yawwa, to kaga shi inda sahabin ya samu dan kuskure a wajen nan, mutumin nan yayi kalmar shahada. Kaga kalmar shahada shigo mutum take daga musulunci, kuma ka kashe shi, kaga kayan aiki da zahiri.
Ya salam. To Sheikh Abdul Jabbar shi bai kalmar shahada ba?
Eh, a'a, aikin mutum kuma yana warware kalmar shahadarsa. Aikin mutum yana warware kalmar shahadarsa.
Innamal Niyan mutum ke warware kalmar shahadan shi. Gyara maganin ka da kyau. Ubangiji ya faɗi wannan, bai ce wai abin da ya yi ma kai.
Yanzu malam Allah ya tambaye
Ina kawo ka, ina kawo ka saman kuɗi. Azza wa jal ya ce niyan mutum shi yake kamun shi da laifi. Sai ka kuma Malam Muhammadu Kabiru ka ce kama a'a, ba niyan nan ba ne, aiki abin da ka fahimce kawai kan shi da ka kama. Kai da Allah kun clash nan fa. Dan wa ina son ka fita cikin tarkon nan, kaka shiga laifin Azza wa Jal. In ji Allah ya ce wani ka ce dan wa ba musulmi ba ne, in ya kasance musulmi ne, tsakanin kai da shi wani ya bar duniya ba shi ka anya musulunci, wannan ma bai firgitar da kai? Subhanallah, muna jinka.
So ai ka gane, Malam Fuad, Abun hada zancen kake.
Salam.
Ni fa amsa ta na riga na bada ita, kuma dole kowace amsa tana da reshe, tana da abubuwanta. Inda ɗan saurare ni, ɗan saurare ni. In mutum yanzu na furta kalmar shahada, sai aka ji ina kalmar shahada, sai kuma aka ji ina cin mutuncin annabi, to wannan magana ta warware kalmar shahada ta.
Ina kawo ka Allah azza wa jal.
Dan saurare
Allah ya ga maka kaman, Allah ya ga maka kaman, ina kawo ka. Allah ya faɗi maka kaman shi ya yadda kaman Malam Abdul Jabbar ya zagi annabi shi. Ubangiji ya faɗi maka wannan ko bai faɗi ba?
Ka gama?
Na gama.
Ai yanzu ba a wahayi, balantana ka ce an mun wahayi.
To me yasa baka bari ma Allah yake shi kenan? Tunda ba wahayi, ba faɗi maka ba, me yasa baka bari ma Allah?
Abinda Malam Abdul Jabbar ya faɗa shine ya faɗi cin mutunci wa annabi. To wannan kalmar ita ta fitar da shi daga cikin wannan musulman da ake magana.
Ina kawo ka kai yanzu nan Malam Muhammadu Kabiru on Cable FM. Duba, ka shigo gonan Fuad Umar baka sa takalmi ba wo. Kaya sai ya sauke ka. Ka tuna wani shekarun baya, ina ce shekarun kusan 3 ko 2 da ya wuce ko 3 nan ce. A matsayinka a Cable FM, ka je ka yi tattaunawa tsakanin kai da Sheikh Dr. Abdul Jabbar game da mahaifin wato iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yi wannan tattaunawa da shi ko ba ka yi ba?
Ni wai nayi.
Masha Allah. Da kai wannan tattaunawa da wato iyayen manzan Allah, mai Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi maka game da iyayen manzan Allah?
To kaga a lokacin da ya faɗi wannan, na je na tattauna da shi.
Na gama ka da Azza wa Jal, ba ni amsa.
Inna lillahi
Me ya faɗi maka game da iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Da girman Allah faɗi muna.
A iya fahimtarsa ya ce iyayen manzan Allah suna aljanna.
Wannan ya nuna yana so iyayen manzan Allah ko bai son su?
A wannan lokacin ko a yanzu?
Ina tambayin ka, kai tattaunawa da shi da izinin Yana so iyayen manzan Allah ko bai so iyayen manzan Allah, kai da kuka yi tattaunawa da shi?
A wannan lokacin. A lokacin da naje muka interview, a lokacin da naje muka interview yana son annabi, amma daga baya warware duk abin da yake faɗa.
Na ce iyayen manzan Allah ya kare su, ya ce suna aljanna kuma mutanen kirki ne, ko bai kare su ba? Ka ce ya kare su.
Ya kare su, ya kare su, ya kare su.
Iyayen manzan Allah zai kare ce suna aljanna, shi ya zo zage manzan Allah. Kai ka bamu bayani.
Eh, ai mutum ai da yawa ko malamai, duk wanda yake harkar malinta ya sani, mutum da kansa a farkon lamari yana zuwa mutumin kirki, a ƙarshen rayuwarsa sai ya soɓe, sai ya saba lamba, abubuwan da ya halatta ko kuma abubuwan da ya haramta daga baya zo ya dinga haramta ko ya halatta.
Tun lokacin da kai wannan tattaunawa da shi Cable FM ya kare iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka taba samun shi ya zo yana zagin iyayen manzan Allah ko baka taba ba?
Kan iyayen shi.
Na taba zagin, na taba samun sa yana cin mutuncin Annabi.
Ka taba samun shi yana zagi iyayen manzan Allah ko baka taba ba?
A'a, ai mun Ai ba ma
Ina kawo ka, a'a. Ka yadda ka same shi, kai ka same shi yana yaban iyayen manzan Allah, kai ka tabbatar muna da record nan ga da kai tattaunawa da shi. Sai kai iyayen manzan Allah da yake kare wannan, saboda soyayyen shi ga manzan Allah yake kare su, sai kai ka zo ka ce ka yarda kamar yana zagin manzan Allah. Hankali bai doka, Malam Kabiru, gyara sayuwanka kar ka ya soke ka.
To ai ni yanzu, Malam Fuad, ai kai zan ce kana taka kaya saboda kana gaba kana baya.
Ya salam.
Kai zan ce kana taka kaya.
Ai yanzu ba.
Dan yanzu ina jin kayar ka taka ne duk ka rude kake gaba kake baya.
Ni ke abin da ke Maganan ka, kai maganan ka na kama ka, na kama ka da hujja kan maganan ka.
Kayar ka taka. Yadda muka taho da salon abin lafiya lau, kakka ruɗe zancen ko ƙayyace da ka taka duk ka ruɗe ka rasa yadda za ka yi. Abin da nake so in gaya ma shine, ni a karan kaina na je na tattauna da Abdul Jabbar akan iyayen Annabi, ya kare iyayen Annabi, ya ce duk wanda ya ce iyayen Annabi suna wuta ya bai kyauta ba. Amma daga baya Malam Abdul Jabbar ya zo ya warware duk matsalolin da yake faɗa a baya. Me dalili na shine akwai ɗalibansa wanda suka san ya warware akan aƙidar da yake, akwai abokanansa, akwai malamansa, akwai ƴan uwansa wanda sun san duk maganganun da ya faɗa a baya yanzu ya warware su. Ba ni kaɗai ba.
Ina kawo ka wannan karatun shi da kace an daddasa, aka ja ka zauna da shi aka cayi mukabala, ka yarda kuma kama akwai sauran karatun da babu gaba cikin wannan karatun shi da yayi da aka cire inda aka daddasan, ka yarda kama akwai yabo manzon Allah da yawan da ya faɗi ciki, ko ba ka yarda ba tsakaninka da Allah?
A wanne? A na ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, a na ƙarshe ƙarshen rayuwarsa, na ƙarshe ƙarshen karatunsa?
Cikin karatuttukan da aka cire wani 20 seconds, minti ɗayan.
Eh, ban ji ba, ni ban ji ba, ban ji ba. Kuma ina bin Abdul Jabbaru, kuma ina bin sa.
Kaga nan.
Ni ban ji ba.
To baka ji ba, ka ji tsoron Allah.
Eh.
Ka ji tsoron Allah.
Wallahi ban ji ba.
Tunda baka ji ba, ka ji tsoron Allah. Shi yasa na ce maka kaman an san dalili abin da yasa aka cire minti ɗaya biyu da 30 seconds da don ka ji maganan da ya biyo da maganan da ya bayan shi, ka san kamar yana yaban manzo Allah, yana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana ji na ko, Malam Fuad?
Na'am.
Na farko, a iya fahimta ta, kai gaskiya kake so ka kare.
Haka ne.
Kamar yadda ni ma gaskiya nake so in kare.
A kai dai yanzu ga Ka samu shakku.
A'a, ya haƙuri. Kai me yasa ka ce haka ne? Me yasa ka ce haka ne? Ya kamata ka bani in yi magana.
Gaskiya ne, gaskiya ne, magana. Muna ji.
Yawwa, ya kamata ka bani in yi magana. Kai da ka ce kaza, ai kai baka yi challenge ba, baka ce a'a ba. Magana muke akan gaskiyar zance. Kuma maganar nan ta gaskiyar zance, duka maganar nan ne ana yi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da mutum zai danganta wa Annabi mummunan abu, bai kamata a ji mutum yana faɗarsa ba.
Ya yarda da wannan abin da niyyar yayi batanci, shi Allah ya ce niyyan nan da shi zai A'a.
Ya yadda. Ya yadda.
A'a, wanga kuma kai kuskure.
Ya kamata ka ce me yasa ya yadda.
Ban tambayan ka wannan, domin Allah ya ce innamal a'malu binniyya, wani niyyar mutum shi ya sani. Shi yasa kai ba kai zan tambaye ka ya ka ce mini aikin Allah ne ya ce shi ke yi.
Yawwa, to Allah ne ya san niyya ko?
Na'am.
Mu kuma me za mu yi amfani da shi?
A'a, kai bai ce maka kaman ka fidda ka ce wani ya fita cikin musulunci ba. Ka muna aya.
Malam Fuad, mu yi adalci.
A Naji, naji.
Mu yi adalci. Mu yi adalci.
Kai dan wa kai haƙuri. Ka muna aya ka a'a Ka kawo aya ko hadisi inda Allah ya ce ya ba kai dama ka zo ka ce wani ya fita, ka cire shi cikin musulunci.
Yawwa, a'a, ya haƙuri, saurare ni. A'a, ai kamar yadda na gaya ma, mu yi adalci. Allah ka ce da zuciya yake amfani, haka ne?
Da niyyanka, da niyya.
Mu kuma ɗan adam da mu kuma 'yan adam da zahiri muke amfani.
A'a, wannan sha'anin da Allah ya ce da niyya zai yaki na wurin sha'anin imanin mutum da abin da ke tsakanin shi da Allah, ya ce wai kar a shiga wurin da shi ya sani. Kai ya kai ka shiga wuri?
Malam Fuad, Malam Fuad, ba fa ni da kai muke wannan magana ba, duniya tana sauraron mu. Da malamai da wanda ba malamai ba irin mu suna sauraron mu. Ya kamata matsala irin wannan in mutum ya faɗa, ba wai dole ka kimsa mai abu ya faɗa da bakinsa ba. Ni ga abin da nake nufi, ya kamata ni ma ka bani in faɗa abin da nake nufi.
Ya salam, kaga dan waya zafi ba mu kai ko ne ba kenan fa wace ba kan Cable FM dan wana ne, amma ya tako kaya, dole sai kaya ya sauke shi.
Ai ni yanzu ban tako kaya ba, kai ka taka kaya, saboda kai kon gobe kon baya kake.
Ya salam, duba abin da ke ciki ne, bari mu zo mu buɗe phone lines nan mu fara doko kiran yansu in between shin ta jijjiga ka kuma, domin yanzu ga Maganganun hujjojin da na zuba maka nan, gaskiya kayan na shaidar mota fawo. Wanda kake saurara za ka ga kiran Eh, ina ji.
Kakka manta. Kakka manta ka ce ba za mu wuce awa 1 ba, kakka manta yanzu ko mun wuce ya fi awa 1.
Ba mu ka awa 1 ba, subhanallah. Masu sauraro. Ya salam, ba mu ka awa 1 ba. Zafin nan ne kake gan kaman kai. Ba mu kai ko ba. Ga wani kira nan. A samu hankuri.
In gaya ma gaskiya.
Salamu alaikum. Wa ke kira, daga na ke kira? Ba lokaci fa jama'a, in ka kira mutum wannan kira dibiya shi, wannan ka kira ka je straight to the point, kar ka zo da wani magana mai tsawo domin a ba sauran jama'a kuma dama su yi magana. Minti 1, 2 ka saukin ba ka za mu yanke wayanka. Salam, ya sunanka, daga nake kira? Shi ma wannan ya samu matsalar network. Kamar da na faɗi.
Ba za su iya ba. Ka san me dalili?
Ba su yawa?
Sun ji tsoro, ai tsoro suke ji su yan Ashabul Kahfi.
Ah, kuna ji ko? Wa kuna tsoro?
Tsoro suke ji mana, tsoro suke ji mana.
Ah, ina kawo ka, me yasa ka ce suna tsoro?
Awwa, good. Abin da yasa na ce suna tsoro, kaga kai ma da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar kake iya magana. Su kuma in suka zo kaga suna tsoro na ba za su iya.
Malam Muhammad, ya Ga wani kira na, salam.
Ai gaskiya ce. Gaskiya ce.
Ya suna, daga da ake kira? Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lafiya kalau, yi magana minti 1, ba lokaci.
To, kana magana da Umar Ismail daga Kano State, almajirin Sheikh Abdul Jabbar Nasu Kabara.
Na'am, yi magana, kana da minti 1 fa jama'a, yi magana, go ahead.
To, ni dai afuwan ina so zan yi magana ne da shi baƙonka, kuma zan masa tambaya, kuma amsar da yake buƙata tana cikin tambayar da zan masa.
Networking dan wan bai da kyau gaskiya. Gyara gyara sayuwanka ka sake kira, networking ka bai da kyau. In aka ci an baka minti 1, 2 kuma yi magana, kaka zo ka kawo tsarin kai da kanka. Ka ce za ka yi kaza, no, go ahead, talk. Ka yi magana minti 1, 2 ka kama. Shi yasa ka sake kira. Salam, ya suna, daga na ke kira?
Alaikum assalam wa rahmatullah. Kowa ya Gombe, garin Gombe, Najeriya.
Go ahead, duniya na sauraron, kana da 1 to 2 minutes.
Ok, to Malam Fuad, ina muku godiya da wannan aiki alkhairi tamfar mai da aka ɗauko.
Mun gode.
To, zan yi tambayoyi ne da yawa akan Malam Kabiru da ya sauka.
Yana jin ka, yana nan kuma kaka yi shi minti 1, 2 ne fa.
Ina jin sa, ban sauka ba.
To, tambayoyin nawa da ɗan yawa, to amma bari mu ƙoƙari.
Na ce maka minti 1, 2, minti 1, 2 ba ka za mu yanke mu doko kira. Shi yasa go ahead.
To, ba komai Mr. Fuad. To, abu na farko dangane da zaman da aka yi na muƙabala da ake cewa shi da ɗan uwa Malam Kabiru yake cewa ko ba a ba wa Malam Jabbar modality ba, ma'ana process da tsare-tsaren muƙabala, ba a yi laifi ba. To, ba daidai ba ne. Baba Impossible shi ya fito ya gaya wa duniya cewa za a yi wa Malam Jabbar adalci, za a yi gaskiya a kan zaman da za a yi, har ya faɗi sharuɗa da alƙalai da waɗanda za su kula da abin, hada moderators. Ya ce a ɓangaren Izala sallama ɗaya za a ɗauko Jingir, ɓangaren Izala sallama biyu za a ɗauko Balalau, a ɓangaren Tijjaniya za a ɗauko Sheikh Ibrahim Sale, a ɓangaren Kadiriya za a ɗauko wani shehi a Jigawa. Sannan kuma za a yi zaman a gidan sarki. Sannan sai aka zo duka aka canja wayannan ƙa'idodin. Sannan kuma aka zo aka ba a ba shi modality da process da procedure ga tsarin yadda za a yi abu, kuma a ce an masa adalci. Tambaya na farko kenan ga Malam Kabiru. Tambaya na biyu.
A yayi farko yayi haka na bare yi bayani Malam Muhammadu Kabiru. Kaga wai an kawo sare-sare, wani yayi bayani, malum an gwada kowa, aka zo kuma daga baya aka canza.
Na ji abin da ya faɗa, na ji abin da ya faɗa.
Kare kanka, kare kanka kan Kibla FM.
Yau A'a, ai tun a farko ɗazu na gaya ma, in aka gaya wa mutum abu za a yi ba a yi ba, ba a yi mai adalci ba, na faɗa.
Yasa zaman da aka yi na ba adalci ba kenan, ya faɗi da bakin shi.
A'a, ba haka nake nufi ba.
Me kake nufi?
Kakka faɗa abin da ba haka nake nufi ba.
Me kake nufi?
Na farko an sa rana ta farko wanda aka ce za a yi a gidan sarki, za a sa layi, amma ba a faɗi malamai ba, an ce kaza kaza ba, ba a faɗa ba.
A an faɗi sunan mutane malaman da za a kawo, an kawo malam
A wannan misali yayi, misali yayi.
A'a, ba misali ba ne, ba misali ba ne. Nan Kibla FM ya faɗi, nan ganga Baba Impossible ya faɗi, ya ba da sunayen wanda za a kira. Ba misali yayi ba.
In ya faɗi haka ba a kawo wa'annan ba, ba a adalci ba, an yaudara.
Ah, ba rashin adalci number 2 kenan. Yana zuwa number 2, muna ji.
Yawwa, in dai an faɗa za a kawo wani da wani ba a kawo ba, rashin adalci ne.
Masha Allah.
Sai abu na biyu, kamar yadda yake cewa ya kamata a bashi maudu'i, ai maudu'i kowa ya sani da wanda za a yi da shi da wani har local ma mutane irin mun san akan abin da za a tattauna, saboda maganganunsa, kilif din maganganunsa sun fita har wanda aka kai wa gwamna kuma aka gaya mai akan wannan abin za a tattauna. Kaga dan ba a gaya mai ba, ba wani abu ba ne. Kuma in kana bibiyan Malam Abdul Jabbaru da girmamawa, yana cewa shi fa ko akan wace matsala za a yi, ko daga bacci aka tashe shi, in aka haɗa shi da ɗan salafiya zai buga da shi. Kawo ko dan an a kowace matsala ba laifi ba ne. Allah ya sa ya fahimta.
Ga wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum, sunana Muhammadu Awwalu.
Daga ina?
Kano.
Kano, yi magana, go ahead, minti 1, 2.
Kano. Kana ji na, Mustapha? Ina babban bako barka da.
Kana da 1 to 2 minutes, go ahead.
To, kana ji na, Mustapha, idan shi ya jina cewa yana Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi, ya tabbatar Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi. Ni ɗalibin Malam Abdul Jabbar ne, duk karatun da Malam Abdul Jabbar yake ina gudu yake yin karatun nan. Idan ya yarda da ni da shi ne rantsuwa da Alƙur'ani, ni zan rantsu da Alƙur'ani Malam Abdul Jabbar bai zagi Annabi ba. Shi kuma tunda ya tabbatar, shi ma ya rantsuwa da Alƙur'ani Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi. Idan ya yarda, Malam Fuad, ka sa mana ranar lokaci ya rantsuwa da Alƙur'ani, ni zan yi rantsuwa da Alƙur'ani, billahi allazi la ilaha illa huwa, Malam Abdul Jabbar bai zagi Annabi ba. Tunda duk wani abu da yake faɗa ba wai Annabi yake cewa yayi ba, a'a, an ƙagawa Annabi saboda sharri aka yi wa wani abu, ƙarya aka yi wa Annabi. Duk abu karatun da ake duk muna gurin yake wannan karatun, ba wai a wani wuri yake ba. Saboda haka in ya yarda mai rantsuwa da Alƙur'ani ni da Hello?
Muna jin ka.
Mustapha. In ya yarda mai rantsuwa da Alƙur'ani, tunda shi ya tabbatar ya zaga, ni kuma na tabbatar bai zaga ba. Ni zan yi rantsuwa da Alƙur'ani Malam Abdul Jabbar bai zagi Annabi ba. Shi ma kuma ya rantsuwa da Alƙur'ani Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi.
Malam Kabiru, ka yarda ka yi rantsuwan ko?
Idan ya yarda ku.
To ai abin da bai fahimta ba shine, kana ji na, Malam Fuad? Ai ba a rediyo ake rantsewa ba. Ai ba a rantsuwa irin wannan a rediyo, sai dai a je inda ya kamata a je. Kuma rantsuwa haka kawai ake rantsuwa haka kawai?
Ina ya kamata a je?
Alkur'ani ai ba haka Ya ai duk musulmi.
Ina ya kamata a je?
Ina Kano, ya faɗi duk inda yake, a kira ɗan jarida mu je ni da shi mai rantsuwa.
Ba a hankali, Malam Awwalu.
Wallahi a in ɗan jarida ke buƙata, a kira ɗan jarida mu je mu rantsuwa ni da shi. Duk irin kalan da rantsuwan da ke so ya yi, wallahi za mu yi da shi.
To yanzu ka ce a je wani wuri, a je a yi, na da je a yi rantsuwan nan, Malam Kabiru.
Malam Fuad.
Duk inda yake buƙata a je zan je.
A bari ya yi magana, na za a je a yi rantsuwan.
Malam Fuad, ka gaya Malam Awwal ya yi haƙuri ya kwantar da zuciyarsa, abun ba na haka ba ne. Amma abin da nake nufi shine ita ka'idar rantsuwa a shari'ar musulunci ba kawai haka kawai ake rantsuwa randamali ba, sai an bi dokoki da sharaɗai na rantsuwa.
Ba mu dokoki.
Ɗaukar yawwa, sai an dokoki ai shine me kai kaza, an je kotu kayi ko ba kai ba.
Ba sai an je kotu ba, ba sai an je kotu ba.
Ya haƙuri Malam Fuad, mu yi haƙuri Malam Fuad, ya kamata ka saurare ni.
Kai yanzu fa ka tabbatar da cewa fa yayi ne.
Muna jira, a'a, na za ta danwa.
Alqur'ani Malam Abdul Jabbar ya zaga, ni kuma zan da Alqur'ani Malam Abdul Jabbar bai zaga ba, shikenan.
Danwa, bare magana, ya kuri mai kira. Malam Kabiru, ka ce shi an je kotu.
Malam Fuad, kana ji na? Ai magana da rantsuwa da Alkur'ani, ni ko anan zan iya rantsuwa da Alkur'ani ya ci mutuncin Annabi, saboda ya ce wa Annabi yayi, wa iyazu billahi, yayi fyaɗe, yayi kwartanci, wani abu makamancin haka. Wannan duniya ta sani ya faɗa, kuma an ce
Ya ce abin da ake so, ya ce abin da ake so a imply ne, bai ce shi ya ce ba. Kaka don ka sa maganar shi. Ya ce abin da su suke, abin da ake so a nuna kenan, amma bai yarda ba aka yi.
Malam Awwal yana ji na dai ku?
Yana jinka.
To Malam Awwal, dan Allah, lokacin da aka ce ana zargin Malam Abdul Jabbar yayi kaza yayi kaza, Dan Allah Malam Awwal, bisa adalci ka ji tsoron Allah da girmamawa a wajenka. Dan Allah, Malam Fuad au Malam Abdul Jabbaru ya kare kansa? Dan Allah Malam Awwal, kai nake tambaya.
To alhamdulillah, ai ba a bashi dama ba. A minti 10 ne zai kare kansa? A minti 10 Kansa.
Yawwa, to alhamdulillah. To kana ji na, Malam Awwalu?
10 ne zai kare kansa?
Ya kana ji na, Malam Awwalu?
Fuad, abin da ya sa suke bashi minti 10, saboda sun san yanayin karatun malam, sai ya ɗauko, in ya tashi ɗauko matsala sai ya jijjigo ta daga gindin, daga tushen ta tuna, sannan yake maganin ta. Saboda haka sun san a minti 10 ba zai yi a minti 10 ya maganin kowace matsala abin nan ba. Yasa suka sun ba minti 10. Ba wani magana, kai ka tabbatar cewa Malam Abdul Jabbar ya zagi Annabi, kawai mirin uwa.
Malam Awwalu.
Ni da kai.
Malam Awwalu, ba a hankali.
Kana Kano, ina Kano. In a Kano kake, ina Kano, ka faɗi lokaci, ni in ma menene zan je har inda kake. Idan ɗan jarida za a kira, a nemo ɗan jarida, ga ni ga ka, kai ka rantse da Alƙur'ani idan
Ina ce Malam Walu, maganan kan nan ka repeat many times, ina ce ya ji ka kuma bai accept wannan ba. Eh, bai accept rantsuwan ba. Ni kuma rashin ya yadda ya yi rantsuwan ya sa ni wani shakku kuma. Eh.
Malam Fuad.
Na'am.
Shi Malam Awwalu ka gaya mai ko ba yau ba, ya dinga bi a hankali. Lamari fushi ba shi ba ne warware matsala.
Haka ne.
Yawwa, ba a hankali Malam Awwalu, da girmamawa a wajenka da darajawa. A Kano kake, a Kano nake, in ta kama ma za mu iya haɗuwa. In ka ce kana neman lambar wayata, zan iya baka lambar wayata, ni in zo har inda kake, duk inda kake. Ba yau na saba ba irin wannan. Amma Malam Fuad, maganar da ake yi, lokacin da Malam Abdul Jabbari ya je wajen nan, an ce an bashi minti 10. Wannan gaskiya ne, an bashi minti 10, amma ya kamata in aka ce kare kaza, kamata ya fara ɗaukar littafi ko wani abu makamancin haka, ya kaza kaza. In lokacin sa yayi aka katse shi, sai to dama ni fa minti 10 ya kaɗan, gashi daga fara lokaci na ya ƙare. Amma fa baya farawa, asali ma sai salwantar da lokacin yake, sai ya fara ya ce to shi ya bar lokacin.
Ga wani hujja kanka. Jiya kana cikin WhatsApp group na Cable FM, abinda ya faru nun kowa sani. Da ka ce ka yarda Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzo Allah, she aka ce ka kare kanka, ka kawo hujjoji. She ka ce kafin ka kai wurin da ya kamata ka koma wasu tambayoyi, shin waye kamata ya zama halifa bayan manzo Allah? Shin ka nan masa maka na ce a ka zo kan magana nan, ka ce a ya kamata ka so karatun kaɗan kaɗan kafin ka kai wurin nan. Kagan shi Sheikh Abdul Jabbar aka ki mishi no kai jiya ma jiya ga kana buƙaci a maka wannan abin.
To kaga Malam Fuad, wannan magana yau, wannan magana taka abu ne mai kyau. Kaga ya kamata mutum ya fara ɗauka hanya, in lokacin sa ya bai kai inda yake so ya kai ba, zai ce to daman lokaci na yi. Amma ba shi kwata kwata bai ɗau hanyar magana ba. Daga an yi magana, daga ya fara magana ya ce shi fa lokaci bai cika ba. Wani lokacin fa minti 3, minti 4 zai ce shi ya magana ta isa, ya ishe shi, ya ajiye. Fa Malam Fuad, mai adalci, mutanen duniya ya kamata kowa ya saurara ga abin da yake faruwa. An fara muƙabalan nan bai fi tattaunawa fa, amma cewa yake lokaci ya mai kaɗan. To lokaci ya ma kaɗan, tattauna maganar da muke.
Ga wani kira nan, dan wanka masa mute, ka cire mute nan kai magana. Salam, ya sunanka, daga na kake kira? Ba ma jin ka fa, za mu dibiya kiran ga wani ne. Assalamu alaikum.
Hello. Alaikum.
Dan wayi magana, ya sunanka?
Mustapha Ad.
Na'am.
Sani Mu'azu.
Daga Bauchi, to kana da minti 1, 2, yi magana.
nan Bauchi. Yawwa. Na ji abubuwan da ake yi, na muku fata alkhairi.
Muna godiya.
Muna godiya.
Yawwa, bakon ga kuma shi ma ina masa fata alkhairi.
Yana godiya.
Godiya nake.
Yawwa, bakon ka ya taka kayoyi gaskiya, a jikinsa akwai cika, akwai kuraje a jikinsa, akwai A jikinsa akwai kayoyi.
Kaji ko? Kaji wala Kabiru. Na gaya maka ka taka kayoyi. Na faɗi mishi. Yanzu kana ji.
Ya ce
Kaji shaidu ko? Shaidu kenan. Muna ji.
Duk wanda yake a yanzu jikinsa akwai ciwo ne, ciwo sun masa ƙofa jikinsa a yanzu.
Ya salam.
To, Malam Fuad. Na taka ƙauye amma na cire, amma yanzu shi Malam Fuad da ƙwayoyi a jikinsa ai.
Wai ya yarda ya taka kayoyi amma ya cire kayoyin.
Yawwa, ya taka.
Amma Malam Fuad da kaya a jikinsa ai.
A ni ba ko guda, ko guda ba su.
To kai ma ka cire kenan.
A'a, ni tun da ma ban taka wani kaya ba.
A ai ni na san ka taka. Abinda tafiya ƙwaya ɗaya ce.
Malam Kabiru.
Na'am.
Malam Kabiru.
Na'am.
Malam Kabiru.
Muna ji.
Ka taka kayoyi gaskiya. Ka san da akwai da yawa.
Networking da wan bai da kyau, amma mun ji maganan ka, wai ka taka kayoyi. Eh, wai ka taka kayoyi. Ga wani kira kuma nan. Right away, go ahead. Ya sunan ka, daga na ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya suna?
Hello.
Muna jin ka. To.
Hello.
Wane da ke kira? To wannan kiran nan kuma a dibiya dibiya shi ba lokaci, shi san ka kira aka doki, go ahead kai magana straight away. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkan ku da aiki, ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina kira ne ga Katsina.
Katsina.
Eh, Katsina. Suna na Ibrahim Sabiu daga Katsina.
To jijjiga Malam Kabiru, jijjiga shi.
To ni magana da zan yi, na ji kuna magana muƙabala, malam an bashi minti 10 bai kare kanshi ba. Malam Fuad, in ka tsaya kalla su malaman muƙabalar da aka yi da su, duka tambaya ɗaya ce suka ne. Kowa din ya ja zaka ja ce nunan lafazi, nuna man lafazi, nuna man lafazi. Shi addinin musulunci dama na nuna lafazi ne, ba na kawo hujja ba ne ba.
Ba su karya ta magana ba, lafazin nan suka bata lokaci kai.
Eh?
Sun bata lokutan nan ne kan lafazi lafazi, amma ba su karya ta magana ba.
In wannan lafazi ne, Fuad.
Na fahimci maganan ka.
Fuad, ta tambaya. Shin ina tambaya, in ta nuna lafazi ne, kana iya tambaya shi cikin Alƙur'ani banda zai da akwai sunan wani cikin sahabban annabi? Idan ba sunan sahabban annabi cikin Alƙur'ani, kace ba sahabbai.
Na'am, shi yasa nan an ya karya ta sauran sahabban kenan. Tunda ba lafazin. Na gane.
Yawwa, sai a ce ba sahabbai dan ba lafazin sunayen su.
Kai.
Zai kadai ke, sai a ce sahabban annabi zai kadai ne sahabban annabi.
Malam Kabiru, kaji wannan kiran ga daga Sina.
Na ji shi.
Eh, yi magana Malam Kabiru, muna ji.
Eh, magana ce ƙwaya biyu. Na farko, ina ji shi ya manta muƙabalar da aka yi. Magana fa aka yi akan Malam Abdul Jabbar, ka faɗi kaza, ka ce a Bukari. To ga Bukari, buɗo wajen. Finish. Ga wajen kaza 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 kaza, kaga an wuce wannan. Sai magana ta biyu, maganar da aka ce ya haƙuri. Yauwa, maganar da aka ce ya faɗi sunan Zaidu a Alkur'ani, ai akwai sunayen sahabbai wanda suka zo a sunnar manzon Allah, a maganganun a hadisan annabi sun zo. Duk wani sahabi da aka san sunansa ya zo a hadisan annabi. Kuma ka san da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce da Alkur'ani tare suke tafiya.
Haka ne.
Yawwa, to yawwa, da hadisin annabi da Alkur'ani, hadisi ingantacce tare suke tafiya. Duk sahabin da ka sani an ce Zaidu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, duk a hadisin annabi aka san su. Zaidu sunansa ya zo a Alkur'ani, shi ma daraja ne bisa daraja.
To ga wani kira nan. Salam, ya suna, daga nake kira? Mun doki kira guda guda biyar sannan mu kulle line. Salam.
Mustapha ne ma fata alkhairi.
Na godiya.
Suna na Atiku daga nan Kano.
To Mala Atiku, duniya na sauraron ka on Cable FM.
Suna na Atiku daga nan Kano.
Muna jin ka Mala Atiku, yi magana.
To wanne wa Malam Kabir, yawwa. Fata alkhairi.
Yana godiya.
Yawwa, tambaya ta da Allah, akwai Bukari, a cikin littafin Bukari. Ya yi babi kitabun nikashi. Yawwa, sai ya saka wani hadisi, ya saka hadisi a cikin na 5120.
Na'am.
To kamar inda Malam Kabir yake cewa malam a wajen muƙabala bai ba da amsa ba. To shi ne yanzu ga Bukari ya yi babi na hadisi, ya sa kitabun nikashi. To sai ya sa wani hadisi na 5120. To da Allah ina so in nemo mun kalmar nikashi a ciki.
Ba zai iya ba, ba zai iya, Malam Kabiru.
Ba zai
Malam Kabiru, ka iya ko? Ni da na san baka iyawa.
Ai inda ake tattauna daban, inda ya koma daban.
Yo kai.
Inda ake tattauna, abin da ake tattauna daban, ya koma wata matsala daban. Ya kamata duk abin da ake tattauna a kansa akan zauna akan mahallin shahid. Sannan abu na biyu, ya haƙuri.
To barin da kan mahallin shahid, iya haƙuri ma ta biyu. Barin da kan mahallin shahid
A'a, raina bai ɓaci ba.
Yawwa, to barin baka misali. Yanzu ka ce muƙabalan na an yi adalci. Yanzu adalci ne wanda za a yi tambaya a bashi minti 15, wanda zai tambaya a bashi minti 20.
Ka bani dama in yi magana?
Yi magana, Malam Kabiru.
Eh, yi magana.
Yawwa. Kakka manta ni ina kan gaskiya a ko ina take. In dai za a ba su minti 20, shi minti 10, a nan ba ya adalci ba.
Zalunci na uku kenan, ka lissafa biyu da zu, yanzu na uku kenan ka ba mu, Malam Kabiru.
Eh.
Ga tambaya ta gaba kuma.
Yawwa.
Ga tambaya ta gaba. Da Allah, to shi wai shi daman siyaƙin hadisi ko siyaƙin wata aya, iya lafazan ake ɗauka ake fassara, ko ana bibiyar ma'anoninta ne a yi hukunci a kai?
Yawwa. To kana ji na? Hello?
Duniya na jin kan Kibla FM.
Ina jin ka.
To wannan hujjar za ka yi ta akan Abdul Jabbaru. Eh, wannan hujjar Abdul Jabbaru za ya haƙuri dan Allah, ba Abdul Jabbaru ba. Malam Abdul Jabbaru da girmama, ya haƙuri dan Allah. Wannan hujjar za a tuhumi Malam Abdul Jabbaru. Malam Abdul Jabbaru, ka ga lafazi kaza kaza, me lafazin nan yake nufi? Sai ka warware mana. Baka warware mana baka ba gundarin abu. Ya haƙuri, ya haƙuri.
To
Inna lillahi. Ya haƙuri.
Ina jin ka.
Yawwa, baka fassara mana ka warware mana wannan matsalar ba, kuma a gaban mu ɗalibai, ka gane abin da nake bi, a gaban ɗalibai baka warware mana ba, kuma aka sa ranar da zaka warware mana gaskiyar zance, baka warware mana ba, kana cewa minti 10 yayi kaɗan. Dan Allah, a nan Malam Abdul Jabbar yana da uzurin da zai gaya mu, zai gaya ɗalibansa.
Kwarai kuwa, bari in gaya ma uzurinsa ma.
To.
Yawwa, to uzurinsa shi a nan na farko dai, tun kafin a soma ita wannan lokaci ya yi kaɗan. Sannan kuma duk tambayar da suka yi masa ba wacce bai ba su amsa ba. Shi ya yi musu tambayoyi sama da guda 20 a gun, ba su ba shi amsa ba. Yanzu kamar
To ya haƙuri dan Allah. Ya haƙuri minti ɗaya, ina da tambaya kafin ka wuce nan, kan manta.
To, na.
Yana cewa minti 10 ya yi kaɗan. Amma in aka ba shi speaker, still dai yana cikin muƙabala. Yana cikin muƙabalar. Yana cewa minti 10 yayi kaɗan, amma in aka zo lokacinsa yana cikin muƙabalar dai. Yana karɓa ya shiga cikin muƙabala. Kamata ya in yana so ya ce ba ya mai adalci ba, minti 10 yayi kaɗan, na aje speaker, ni ba zan ƙara tattaunawa ba. Ya haƙuri, ya haƙuri. A'a, ai kowace gaba zuwan ta take, ai in aka zo gaɓoɓin da ba ya adalci ba, ba zan ki faɗa ba.
To mu je mu.
Yawwa, in aka zo, yawwa, minti 10 yayi kaɗan, amma in aka zo kansa yana cikin muƙabala. Kamata yayi da minti 10 yayi mai kaɗan a fahimtar shi. In ba zai iya tattaunawa ba tunda minti 10 yayi mai kaɗan, to in aka zo kansa ya ce shi fa ba zai magana ba. In ana so ya magana sai an ƙara mai mintuna adadin da yake so. To amma bai faɗa ba, kuma bai aje speaker ba, kuma aka ba shi speaker yana cikin muƙabala. Kaga a nan ba a mai zalunci ba. Yawwa.
To barin ka samu ka
Dan wa mai kira, gyara sayuwanka, muryanka bai fitowa da kyau. Gyara sayuwanka da kyau. Ba mu jinka da kyau, dan wa.
Yawwa, ana ji na?
To muna ji.
Yawwa. To malam da i faɗa cewa wannan mintuna ya lalata wajen tsoro ba a yi masa adalci ba. Sannan kuma duk amsar da suka tambaya ba amsar da bai, musamman bari so mu baka ta Sani Rijiyar Lemo.
A'a, Sani kuma? A'a, ba Sani a cikin
Wai ba Sani, wai ba Sani, wai Sani bai
ba Sani a cikin muƙabala.
Ba Sani muƙabala.
Rabi'u kai, Rabi'u Rijiyar Lemo.
Na'am.
Rabiu, okay.
Mutum aka karanta hadisi, mace ta samu ma'aiki a cikin jama'a, ta ce tana da buƙata a gunsa. Sai ita ta tafi wani surƙuƙin wani lungu mai duhu, za ta zo Sai zo biya mata buƙata.
Inna lillahi.
Sai malam in fassara wannan abin ga abin da ake nufi, saboda ma'anarsa haka ta nuna. Saboda shi annabi ma da kai baya yadda a keɓe da mace wacce ba taka ba. To shi kuma sai aka ce ya aikata wannan abin. To shi malam Abdulbar duk karatunsa zaka ji ya ce a'a, wannan abin ƙarya ne, sannan ya ɗora. Sai ya ce wannan ruwa ƙarya ce, sannan ya kawo abu mai kyau ya maye da shi.
To kana jina? Kana jina?
Sai suka zo suka ce masa ai lafazi ba su ga lafazin in yawa lafazi suka zo.
Dan wani network gabe da kyau. Sauran kira guda biyu fa mu kulle phone lines nan. Ga wani nan.
Malam Fuad.
Na muna jin Malam Kabiru.
Yawwa, ai kaga ya faɗi magana, ya ce ta je waje mai surkuki, kamar yadda shi Malam Abdul Jabbar ya faɗa da girmamawa. Ya ce zai biya mata buƙatarta kamar yadda ya zo. To shi Malam Abdul Jabbar sai ya ce ya biya mata buƙatarta kamar yadda namiji yake biya wa mace buƙatarsa. A hadisin akwai wannan maganar? Babu ita. To a nan muke tuhuma, a nan tuhuma ta fito. Yawwa, a hadisin akwai wanda kai ka ce an biya mata buƙata kamar yadda namiji da mace suke biyan buƙata. A hadisin babu wannan magana. Kai kuma ka kawo shi a gaban ɗalibai. To a nan maganar tuhuma ta fito, a nan maganar cin mutuncin annabi ya fito.
Na'am. Ga wani kira.
Yawwa.
Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa tafa radiyallahu ta'ala anhu.
Amin. Ya sunanka?
Sunana na Jashi, ina kiran ka daga nan Kano.
To, duniya na sauraron ka, jijjiga Malam Kabiru.
Ina barka.
Yana godiya, na amsawa.
Yawwa, ina godiya.
Amma kuma Malam Kabiru da yake magana cewa minti, Malam Abdul Jabbar yana cewa goma ta yi a gurin wannan tattaunawa wasan muƙabalar kwaikwayo, Malam Abdul Jabbar kamar ta bai yake cewa annabi za mu ba wa minti 10, a minti 10 za a kasa annabi.
Na mashi wannan magana da zu. Tantan manzo Allah minti 10 kawai.
Malam Fuad.
Eh, network ya sake kira, muna jinka.
Yawwa, to kaga maganar dai ta fito da ya ce annabi za a ba minti 10, annabi ya fi ƙarfin a bashi mintuna 10 za a kare shi. To kamata ya tunda ya san annabi ya fi ƙarfin a bashi minti 10 za a kare shi, ya ajiye sifikar kai ya shiga cikin maganar. Allah ya sa Malam Fuad ka fahimce.
Na fahimce ka. Bi ma'ana kuskure shi kana gwada yayi kuskure da ya ci gaba yana magana kamar Ya yarda da mukabalan kenan.
Da ya ci gaba, yana cikin muƙabala. Ya yadda, ka ce lokaci ya ma kaɗan.
Na gane point.
Ka ce lokaci ya ma kaɗan, kuma in aka baka still dai kana cikin muƙabala. Kamata yi daga an zagayo kanka ka ce kai ba za ka yi ba, annabi ya fi ƙarfin minti 10 in kare shi anan, sai ka aje sifika. Ko me za a yi ma a ce ni dai ban shiga cikin muƙabalar nan ba tun da lokaci ya mun kaɗan. To yana cikin dai muƙabala har aka yi awannin da za a yi yana ciki, har maganganu ta ƙarshe, har da rufewa in da ya gama, har da hira da 'yan jarida, duk yana cikin muƙabala.
Na gane point.
Kuma Malam Fuad, duniya ta sani, ka tabbatar ya san ya shiga muƙabala, sai da ya zo warwara akan abin da aka yi. Ka shiga kenan.
Na fahimce ka, na gane point.
Kuma ka zo kana ba da haƙuri akan kai san kai kuskure kenan. In kai kuskure, duk wanda ka je yana cewa ayi haƙuri, to yayi kuskure. Malam Fuad, ban zage ka ba, ban ci mutuncin ka ba, ba zan zo ina baka haƙuri ba. To haƙuri na me? In na zo ina baka haƙuri, to na san na ma laifi. Ya san ya ci mutuncin annabi, shi ya so ya zo yana bada haƙuri kenan.
A'a.
Bada haƙuri a'a.
Bai da niyyar yin wannan.
A'a, ya haƙuri.
Na'am.
Bada haƙuri tabbatarwa ne kenan. Ai bai kamata in bai san bai kamata ya bada haƙuri ba.
Na ta maganan kalmomin hakurin da ya bayarin. Kanana ta domin mu adalci nan. Nana ta kalmomin. Don abin da muka ji mun ji. Nana ta.
Ai yana cewa ya yi kuskure, a yi haƙuri, ba zai ƙara ba. Ka ji maganganun Malam Fuad, ai maganar suna yawo.
Bai ce ya yi kuskure ba. Je ka ji da kyau.
To me yace?
Kai za ka faɗi muna abin da ya faɗi.
A'a, ai na faɗa ka ce ba haka ba ne, ka ga ka faɗi naka.
To yanzu mun je mu nemo clip ne sunan kuma ka janye, bai ce ya yi kuskure ya yarda zagi manzo Allah ba.
To a ɗau waya ta ƙarshe.
Bai faɗi ba, a'a, kai kace ya ce ya yi kuskure ya zagi manzo Allah, kai ka faɗi fa.
A'a, a ɗau, ni ban ce ya kuskure ya ce ya zagi manzon Allah ba, ban faɗa ba, kakkace na faɗa. Yawwa, kakkace na faɗa. Yawwa, kakkace na ce ya faɗa. Na ce dai ya ce yayi kuskure, ya ce yayi kuskure kuma yana neman gafaran mutanen jihar Kano. Na faɗi wannan.
To yanzu kaga nan wai yana neman gafaran mutanen jihar Kano. To tsakani da Allah, in dai ka yarda ka zage manzon Allah, wurin mutane zaka zo ka nemi gafara ko wurin Allah azza wa jalla? Nan ma na gwada maka kaman ba batun manzon Allah cewa zage manzon Allah yake yi ba.
Kaga Malam Fuad, kamar yadda ka faɗi wannan, haka malamai suka ce ai tun da zagin cin mutuncin annabi, to ba mu zai neman gafara mu ba, duk da dai muna da haƙƙi akan annabi.
To kaga nan shi yasa kai mara kace wai ya ce ya kuskure ne, kagan kaman wurin nan na kama ka nan, na kama ka. Janye kawai.
Kamayya.
Bai faɗi, kada ka yarda kawai yana wani magana daban ne, bai yarda kamar yayi magana batanci game da manzo Allah ba, bai yarda ba.
Ai Malam Fuad, in aka ci mutuncin annabi kana da haƙƙi, ina da haƙƙi, wanda yake China da wanda yake ƙasar ka America da wanda yake Kano, kowa yana da haƙƙi.
Balantana ma ba ci mutunci. Ga wani kiran nan, salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Gyara sayon karfa, muryanka na yayyankewa, bai fitowa da kyau. Ya sunanka?
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Muhammad Awal, masoyin Sheikh Akbar, masoyin Sheikh Fuad, masoyin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga Bahrain, go ahead, muna jinka duniya, jijiga Malam Kabiru.
Na'am. Na'am, ina ma bakon ka zuwa.
Yana godiya.
Ina godiya.
Yawwa, to ina so shi bakonka in tambaye shi da Allah, Mr. Fuad, tambayoyi ne zan mai yan kaɗan haka da Allah, ina so kuma ya mun adalci da masu saurare da suke saurare.
Dole.
Da farko ni dai ba ɗan ɗariƙa ba ne. Kuma inda na fahimta ana yin komai, ba ma addini ba kaɗai, rayuwa har da wanda ba musulmi ba, kowa yana son a mai adalci. Na zo na samu wannan magana da ake na Abdul Jabbar, amma shi wannan bawan Allah da na ji yana magana, ina son in mai tambaya ɗaya zuwa biyu. Na farko, shin ya san hukuncin wanda ya shaidan abin da bai da tabbaci a kai, misali shaidan zir a musulunci? Ya san hukuncin matsayin wanda ya irin wannan shaida din?
Ban magana, Malam Kabiru.
In aka tabbatar kana kai shaida akan zir, a bulala ake mutum.
Aha. Sannan ina ga wanda ya shaidan zir akan yake shaida akan a kashe wani, misali akan abin da ake tuhuman wani da hukuncin shi kisa ne, kuma kake goyon bayan ayi ko kake har zakewa akan cewa ya fita a musulunci, kuma kai baka da tabbaci akan abin. Saboda kai an tambaye ka yanzu, Mr. Fuad ya tambaye ka ɗazu, shin ko ka ji karatun Abdul Jabbar da aka daddatse? Ka ce baka ji ba, kuma kana cewa zagin annabi yake.
A'a, baka ji ba, a'a, baka ji ba, a'a, ya haƙuri. A'a, ba haka
ba ne. Mr. Fuad, Mr. Fuad, Malam Kabiru.
Nanata, Nanata maganan.
Mr. Fuad, ɗazu Mr. Fuad ka tambaye shi cewa shin wannan karatun da aka daddatse aka je wurin muƙabala da shi, ya san cewa an daddatsa karatun Sheikh Abdul Jabbar, ya saurari cikakken karatun, ya ce ma bai ji ba, ko bai haka ba?
Ya faɗi haka nan, wai bai ji sauran nan ba, wurin da aka Haka nan.
Ya faɗi haka? To shikenan. To wanda bai ji haka ba, saboda Allah ya kamata ya ba da shaida akan a wanda ake tuhuma a gurin har ya ce ya fita a musulunci?
Subhanallah. Subhanallah.
Abu na biyu da nake so tambaye shi shine, ni a matsayina wanda ba na ɗan ɗariƙa ba, ba ɗan ƙadiriya ba, ni yanzu haka na yi alola, tunda shi musulmi, ina da alola, shi musulmi ne ko? Kuma na sani ya yarda da hukunci da duk Allah ya saukar. Shin ya yarda da cewa mubahala yana cikin musulunci, yana cikin sharɗoɗi na
Ya yarda.
Tantance ƙarya da gaskiya?
Ya yarda.
Ya yarda?
Ya yarda.
To shikenan. Ni yanzu ina cewa Sheikh Abdul Jabbar abubuwan da yake faɗi, yake cewa an nasabta ma manzan Allah, korewa yake yi, cewa yake yi ƙarya ne, sharri akan ma manzan Allah. Shi ba zagin annabi yake yi ba. Ni da shi ina so mu muƙabala a mai mubahala akan wannan.
Allah ya tsine mu mai ƙarya ni da shi. Mr. Fuad, in zai iya yanzu zami, idan ba zai iya ba za ka kira mu bidiyo ka sa mana lokaci ko gobe ko ƙarfe nawa ne.
A Malam Kabiru, ya Malam Kabiru shi ya yi nashi, kai kuma yi. Malam Kabiru, kai ma yi.
To ai Malam Fuad, abin da shi bai fahimta ba, kana ji na Malam Fuad?
Muna ji.
Abin da shi bai fahimta ba, ai ba da shi za a yi mubahala ba.
Malam Kabiru, duk abin da bari ka ji, duk abin da ka zo kana faɗi a nan duniya ke sauraron ka. Zan ma dan ƙaramin misali, zan ma dan ƙaramin misali. Malam Kabiru, dakata minti ɗaya, minti ɗaya.
Muna ji.
Ka ce lafazi, shin ka san cewa a hadisi akwai lafazi, akwai ma'anan hadisi, akwai kuma lafazi? Ko baka sani ba?
Mun yi wannan maganar ɗazai.
To shikenan, yanzu misali shi Abdul Jabbar abin da aka je yi, an je ya tabbatar da abin da aka je yi, abin da ya faɗi ne cewa hadisan akwai su koko babu, koko an je ana tuhumar shi da lafazi ne.
To ka bani dama in yi magana?
Eh, ina tambayan ka ne, ba na ansa kawai.
To abin da aka je yi, abin da ya faɗa a Bukari ya nuna wajen. Nunawa fa ko zai karanta ga majiki nan ga ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Abin da nake amsa kawai, babu lokaci. Abin da ake tambayan shi, akwai hadisan koko lafazi suke tambayan shi da ya amfani da shi?
To ai ka ƙi ka bani dama in yi magana.
A ba da amsa, Malam Kabiru.
Amsa eh ne ko a'a kawai. Ba wani dogon bayani, sai abin da zaka faɗa na san me kake so ka
faɗi. Bari dama mai kira, bari ya magana. Muna ji Malam Kabiru, eh ko a'a.
A'a, ai magana ce ƙwaya ɗaya. Shi ya ce ga hadisan a cikin Bukari. Sai aka ce to nuna mana su a cikin Bukari. Kuma ka karanta da bakinka, ga majigi nan allo yana ga hadisan nan a jikin allo, duk abin da ka faɗa karanta. Ga pro Ya haƙuri.
Mr.
Na'am.
Me yasa
tambaye shi hadisan da Abdul Jabbar ya karanta akwai su, akan hadisan ake tambaye shi koko a lafazin da ya amfani da su ake tambaya?
Da wannan lafazin babu. Da wannan lafazin babu.
Yawwa, Babu ba, abin da suka tambaye shi kenan ko?
Na ba da amsa? Eh.
Eh, abin da suka tambaye shi kenan? To shi kenan. Hadisan kenan akwai hadisan ko? Kai ka san akwai hadisan ko baka sani ba?
Baka ji abin da na ce ba ne? Ko baka ji ba ne?
Bari ka ji mana. Ina so idan ka sani ne in tambaye ka wani abu, idan baka sani ba in gaya maka wani abu. Ɗauki guda ɗaya kawai, babu lokaci, akwai callers da suke jira, ka yi haƙuri.
Kana ji na?
Ina jin ka, ba ni amsa da Allah.
Maganar da ake da wannan lafazin babu a Bukari, inda wannan lafazin akwai ya kawo mana. To shikenan fa maganar da ake.
Na
Babu wannan lafazin a kowane Bukari har da na gidanka.
Okay. Assalamu alaikum. Okay. Ana tambayan shi lafazi ko? Babu lafazin a ciki?
Eh.
To yanzu Malam Kabiru, bari in tambaye ka.
To.
Kai ne yanzu misali, tunda akwai hadisan a ciki, ana jiran ma'anan hadisi. Kai ne mutum ya zo ya ce maka mahaifiyanka tana kirkiran maganan da mahaifinka bai faɗi ba, ta ce ya faɗi. Da Allah dan Annabi, idan wani ya zo ya faɗi haka, kana jira sai wani ya mai sharhi ya ce yana nufin mahaifiyanka maƙaryaciya ce?
Eh.
Kana jira? Me yau menene ma'anan kirkiran maganar da wani bai faɗa ba?
ya Ai ka bani dama in yi magana, ka bani dama.
To na baka, ina jinka.
Saboda ai wani zai iya faɗa ƙarya, za a iya faɗa ƙarya, ka san da wannan magana. Sannan kuma wani maƙiyin mahaifiyata ne ko mahaifina zai iya faɗa min saboda in ci mutuncin mahaifina, au in ƙi yadda da mahaifiyata.
Kana Kana dawowa baya, kana dawowa baya.
Ya haƙuri.
Abin da nake ce maka, na fa tambaye ka hadisan nan akwai su koko babu. Yanzu na kawo maka misali ne cewa mutum ne
Na ce da wannan lafazin babu.
Ya ruwaito cewa tana faɗin abin da mahaifinka bai faɗi ba, ta ce kuma ya faɗi. Ba wai ana cewa ya mata ƙage ba.
Ba zan yadda ba.
Haka din ne abin da aka faɗi. To mutane suna jira, tsaya mana. Abin da nake so ba yaddan ka nake jira ba. Ina son ne ka gaya mun cewa mutane za su tsaya sauraron ka cewa sai an musu fassara, an musu tawilin wannan abin cewa ana nufin mahaifiyanka maƙaryaciya ce?
Eh, ya kamata a gaya musu, ya kamata a musu bayani, cikakken bayani.
To duk mai irin wanda zai ce zai tsaya ya jira wannan abun, to mutum ne wanda na farko bai da ilimin addini, bai da na zamani, kuma bai da hankali.
Eh.
Ba za ka zo ka ce ma mahaifiyana Tana kirkiran maganar da mahaifina bai faɗi ba. Sannan kuma in jira cewa wai har sai wani ya zo ya mun bayani cewa yana nufin kana nufin cewa mama na maƙaryaciya ce. Shin menene ƙarya?
Kai ya kamata a yi wannan tambayar.
Ƙarya shine ka faɗa wani abu, ƙyale shi Mr. Fuad, zan bashi ansa, rabu da shi Mr. Fuad. Ƙarya shine ka faɗi wani abun da wani bai faɗi ba, ka zo ka ce ya faɗi, ka jingina mai abun da babu shi.
To ka haɗa abun biyu.
Shine na kawo maka misali na ce maka idan ya zama na cewa Idan ya wa'annan ruwayoyin ina jinka, tsaya mana.
Kana ji na? Kana ji na? Ya haƙuri. Ka haɗa Ka haɗa abun biyu.
Wannan ruwayoyin da Abdul Jabbar yake kawowa akwai su a cikin hadisan ko babu?
Akwai ƙazafi, akwai ƙarya. Ka yi haƙuri. Kana ji na? Kana ji na?
Ina jinka.
Akwai ƙazafi, akwai ƙarya. To amma kai da ƙazafi da ƙarya kana hattafe da su lokaci guda kuma a hukunci ƙwaya ɗaya.
A'a, ba haka ba ne. Yanzu kana iya bambance mun ƙazafi da ƙarya a maganar da na yi?
Ya haƙuri. Dan Allah Dan Allah ka bani nima in yi magana.
To na barka, yi magana.
Malam Abdul Jabbaru ya ce annabi ya yi fyaɗe ko kuma ya yi kwartanci, aka ce Malam Abdul Jabbaru kai ka faɗa, to nuna mana inda annabi ya yi wannan abin. Magana ce fa ƙwaya ɗaya, sai ya nuna straightforward.
Ai kana dawowa baya ne. Kai kana dawowa baya ne.
A'a, ai duk magana ɗaya ce. Ai duk magana ɗaya ce.
Shine na ce maka wannan hadisin shi kanshi har Dr. Rijiyar Lemu ya amsa akwai hadisin, amma ba a ce ga abin da annabi da ita ba. Amma menene ma'anan biyan buƙata a keɓewa tsakanin mace da namiji? Abin da ya zo a lafazin ruwayan Sun keɓe da annabi.
To dan Allah malam dan Allah Dan Allah, ya sunanka ne?
Haka ya faru ko bai faru ba?
Dan Allah, na zo wajenka ina da uzuri a wajenka, na tambaya ko na tambaya wani abu, baka biya min buƙata ta ba.
Mace malam, ka saurara da Allah, kai namiji ne, ni namiji ne.
Ya haƙuri.
Bukatan ka da za ka zo wurina da shi daban.
To macen ma yawwa, to yanzu ya dan Allah.
Bukatan da mace za ta zo ta ce ina da buƙata, ka biya mun buƙata. Ka gane wani abu guda ɗaya, dan saurara.
Dan Allah ka yi
Idan tambaya ne ko wani buƙata take nema na daban, a nan za ta iya mai tambaya. Mace ne kai ta zo ta same ka ta ce maka tana da buƙata a gurinka, tana son ka biya mata bukatanta, sai ka ce mata ta tashi ta je guri gangare mai duhu ko wani guri ko ɗaki ko wani abu makamancin haka misali, inda babu mutane misali, za ka zo ka biya mata bukatan, kana zuwa ka same ta, ka je kuma ka biya mata bukatan.
A'a. To yawwa.
Dan Allah dan annabi, mai hankali me zai sawwala kuma me wannan maganan yake nufi, me ruwayan yake nufi, me ma'anan wannan magana?
Yawwa, to kaga shi mai hankali yana ma kyakkyawan zaton ba wannan abin ake ba, ba zai kawo wannan abu mai hankali.
Malam, A'a.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
A'a, labari Labari ne. Bari in tambaye ka.
Hai.
Shin ko ka san cewa keɓewa tsakanin mace da namiji a addinance haramun ne? Tsakanin na mace da namiji baligi.
Banda da annabi. Banda da annabi, banda da annabi.
Ina tambaye ka tukuna kafin kuma ka annabin haka ne?
Shi shaidan baya kusa da shi. Banda shi, a banda shi.
To ka gaya min ba akan hadda ka gaya min.
Banda shi.
To shikenan, tunda muna magana ne na ilimi, ka karar ko a karar da kai.
Banda shi. Yawwa, banda shi.
Zaka iya gaya min inda annabi ya keɓe da wata mata?
Banda shi, a'a.
Keɓewa irin na ɗa namiji da mace?
Ai Kamar ya? Ban gane ba.
Da Hausa muke magana fa malam, kana dawo da mu baya kuma.
Eh, amma ka san annabi yana shiga gida.
Muna maganan keɓewa ne.
Tsaya mana. Ya haƙuri dan Allah.
Na ce maka keɓewan ya halatta namiji ya keɓe da mace?
Dan Allah. Kai, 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 Malam Fuad.
A bari yayi magana don Allah, bari Malam Kabiru yayi magana. Malam Kabiru yayi magana.
Baya bani na in yi magana. In dai magana ɗaya sai takwas.
Yi magana, ina jin ka. Ina jin ka, yi magana.
Yawwa. Malam Fuad. Lamari irin wannan, shi annabi yana shiga gidan kowa a kowane lokaci, ba shi da shamaki, saboda shi ba shi dan a kusa da shi.
Ba gaskiya ba ne. Da Allah muna neman dalili.
To me hujja?
Mr. Fuad ya kawo mana dalili. Muna magana ne na addini, ya kawo mana dalili.
A'a, kai ne kace ba gaskiya ba ne ai. Kai ne kace ba gaskiya ba ne.
Ka kawo mana dalili. Kawo mana dalili.
Annabi ya ce an wanke zuciyarsa farakal, duk inda annabi yake shedan baya wajen.
Kalla. Kalla.
Ya haƙuri.
Mr. Fuad ya
Ka tsaya
Ina ji.
zo Malam Kabiru ya zo a ruwaya, ina zuwa, ya haƙuri, ina son bana son mi nisa ne.
mana. Hai.
Ya zo a ruwaya cewa haramun ne mutumin da yake baligi ya shiga gidan matan aure. Wannan ya hau kan annabi da kowa. Gidan ƴarsa wacce take kusa da shi, wanda take tsokan jikin shi.
A'a, a'a, ban da shi. Me yasa kace da shi?
Ina zuwa da Allah, ya haƙuri, tsaya mana. Gidan Fatima, Mr. Fuad. Fatima ita ce tsokan annabi, ƴar shi ce. Annabi bai shiga gidan sai ya bubbuga ya musu sallama sun mai izini yake shiga. Ƴar shi ce wannan na cikin shi. Ruwayan sunna da kowa shi a wannan tabbataccen abu ne. Ko za ka iya gaya mun wani gida da annabi ya taɓa shiga cikin sahabban shi ba tare da neman izini ba, ko ya shiga gidan mata? Wannan kai yanzu fa kana ƙoƙarin kai ka ci mutuncin annabin ne fa.
To ka gama?
Domin wani abu ne wanda kai yanzu aka ce maka kana shiga gidan matan aure, kai ka sani ko mahaifinka an jingina maka kazamun abu ne.
A bare magana shi kuma.
Abun da yake haramun a addini ba a katanta shi da annabi kwata-kwata.
Muna ji, Malam Kabiru.
A'a, ya gama Malam Fuad. To ai shi baya bari na in yi magana.
Ina jin ka, Malam Kabiru. Ina jinka, ina jinka.
Malam Fuad.
Na'am.
Tarbiyya ta musulunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya wa sahabbansa. In za ka shiga gidan mutum sai ka mai sallama ko ka kwankwasa sau uku. In ba a fito ba za ka iya koma. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk gidan da zai shiga sai ya kwankwasa, in yayi sallama zai shiga gidan. Da yawa sahabbai sun sha zuwa gidansa su ga annaba a ciki.
Mr. Fuad, to da Allah ya kawo mana a wani ruwaya ne ya taba zuwa annabi, wani sahabi ya je samu annabi a gidan shi ba tare da shi yana gidan ba? Ɗaya daga cikin sahabbai kawai.
To yanzu misali, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wajen Fatima da ya samu Ali, ya haƙuri.
Kawo mana guda ɗaya kawai da Allah.
Inna lillahi. To ka bar ni mana in yi magana.
Bari ya kawo, ba shi da mai kawo.
Ka bar ni mana in yi magana.
Kawo, Malam Kabiru.
Me yasa ba za ka bari? Wani irin abu ne kake haka? Ka dinga barin mutane yana magana.
Eh, ya haƙuri, mai kira, bari ya magana.
Ko mutum zai faɗa, ka dinga bari yana faɗa mana. Yawwa. Malam Fuad.
Na'am.
Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Nana Fatima. Hello?
Muna ji.
Yawwa, lokacin da ya zo gidan Nana Fatima, direct da ya sallama gidanta ya shiga. Nana Fatima da manzon Allah da Nana da Sayyidina Ali suna kwance akan gado ko suna zaune, ya shiga tsakankaninsu. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda yake shedan baya zuwa wajen. Shedan baya zuwa wajen.
To dakata.
Shedan baya zuwa wajen. Kai, akwai ruwaya ma da take cewa duk inda Sayyidina Abubakar yake, shedan da hanyar da Sayyidina Abubakar ya bi, shedan baya bin hanyar. Banzan tana manzon Allah, yanzu kana tuhumar manzon Allah kenan lokaci tsaya, ya haƙuri, ya haƙuri. Kana tuhumar annabi lokacin da ya je wajen wannan baiwa Allah biya mata buƙata ya irin na ɗa namiji da ɗa mace, haka kake tuhuma kenan?
Yanzu ka gama?
Haka kake a tambayar ka nake, haka kake tuhuma?
Ina zuwa, ka gama?
Eh, a'a, ya kamata ka bani wannan amsar. Ya kamata ka bani wannan amsar. Tuhumar da kake kenan.
Ai kai
Ai tambayar ka ne. Ya kamata ka bani wannan amsar.
Na tambaye ka biyan buƙata, wani irin biyan buƙata ne
Na rantse da Allah, wallahi
inda babu mutane?
To in ka manta, ni tsaya in tuna ma, lokacin da ake muƙabalar, shugaban muƙabalar ya faɗi wannan magana, ya ce ko annabi ya kamata ka yi wa kowa.
Kalla, ni yanzu ba muna maganan muƙabala bane, muna maganan ni da kai ne yanzu da masu saurare muke magana.
Ni a wajena zan yi magana, Zan yi to drama, zan yi magana da kai ta kusan biyun ƙarshe.
zan ba muƙabala drama aka yi.
Ni a wajena annabi ya biya mata buƙatar ta, uzurinta ba saduwa tsakanin ɗa mijin da ɗa mace ba. Kar ka kawo wannan abun a kusa da ni, dan bana son shi, bana son shi kwata kwata. Kaka kawo shi. Abinda Abdul Jabbar ya kawo bana so ka faɗa mana a Kibla FM, bana so ka faɗa mana ana.
To shikenan, shikenan, yanzu ka gama?
Ni ba haka nake nufi ba. Ya au abinda annabi yake nufi, ya biya mata buƙatarta a matsayinta na mace, ta zo da uzurinta, ko na kuɗi ko na tambaya ko na wani abu, ya biya mata buƙatarta. Ba buƙata ba ce ta ɗa namiji ɗa mace. Ka daina kawo mana wannan
abu wanda suka yi a cikin duhu.
Ka daina kawo mana.
Ai ba mai hadisin bane faɗa haka, kai ne ka faɗa haka ai. Ba mai Ruwayan bane faɗa haka, kai ka faɗa haka ai.
Na ce me? Na ce me? Ya biya mata buƙatarta.
Kai ne kake cewa ya biya mata bukatan kuɗi ko wani abu, kaga kai ma sharhin ka ne.
A'a.
Shi yasa nace maka akwai Hadisi, akwai lafazi, abin da yazo a lafazi.
ba sharhi na bane. Nace Dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. Ya biya mata buƙatar ta.
Ya haƙuri, minti ɗaya. Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Na'am.
Malam Kabiru yanzu maganan da ya ce na biyan buƙata, annabi ya biya mata bukatan ta na kuɗi ko na wani abu ko wani hidima haka. Dan Allah akwai shi a cikin ruwaya? Ba shi ne ya faɗi wannan fahimtar shi ba?
Akwai ko babu?
In akwai shi a cikin ruwayan, ya karanto mana, ya karanto mana in akwai shi a cikin ruwayan.
Wannan lafazin nan, wannan lafazin na wurin kuɗi. Eh, lafazin kuɗi nan karanto
Kaga irin
Yawwa, Malam
Malam Kabiru.
abin da suka Abdul Jabbar kenan.
Fuad. Malam Fuad.
Na'am.
Irin abin da ake tuhuma Abdul Jabbar kenan.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Na bari yayi magana.
Malam Fuad.
Na Malam Kabiru, muna ji.
Abinda lafazin ya zo, ya biya mata buƙatar ta, finish.
Wani irin buƙata?
To wannan shine Malam Abdul Jabbar ya fito da shi tsirara, ya ce ya biya mata buƙatar ta na namiji da ɗa mace. Amma shi abinda manzon Allah, abinda hadisin ya zo, ya biya mata buƙatar ta. To buƙatar ta wacce ce? Kaza kaza ba mu sani ba. Amma shi Malam Abdul Jabbar ya ce ya biya mata buƙatar ta na ɗa namiji da ɗa mace. Kaga an maida annabi, an maida addinin musulunci kamar ba magujan addini, haka ya faɗa. To sai aka ce faɗi wannan inda ka faɗo faɗa. An ce an biya mata buƙatar ta, to nan ya kamata ka tsaya. In za ka sharhi, to za a iya biya mata buƙatar ta wani abu, ka danganta annabi da abu mai kyau, ba ka danganta annabi da abu mara kyau ba.
Ya kamata da ya ce an biya, ya kamata da Sheikh Abdul Jabbar ya ce bukatan nan wani kuɗi ne aka bata ko wani abu ne da yake. Na'am.
Ko da ya biya mata buƙatar ta, ya tsaya a haka.
Isa ya wurin nan, okay.
Da ɗalibansa za su tambaye shi wata irin buƙata, to wannan kuma tsakaninta da annabi ne. Ka san dai ba zai biya mata buƙata abu mara kyau ba, sai abu mai kyau. Ka a danganta manzon Allah da abu mara kyau.
Mr. Fuad.
Wani waga shi kama Malam Kabiru.
Kabiru na jina?
Malam Kabiru.
Shi ko Na'am.
Mr. Fuad, Malam Kabiru na jina?
Ina zuwa, ina zuwa. Wani wai Malam Kabiru gashi kuma ka ce kamar kaza. Ka gani, kamar kaza.
Ni ne na ce kamar kaza.
Ka gani, kai ka faɗi aka, kuma Sheikh Abdul Jabbar kuma ce kamar kaza. Ka gane? Sai kuka ce ba ka gan kai kayi, amma shi da yayin nan kai naka kai samu wani fahimta daban, nashi nan ka kiya, ka ce yana nufi ne, amma naka ne kana ba da misali ne.
Allah ya ma albarka, Malam Fuad, kana ji na?
Na, Malam Kabiru.
Abin da yasa ni na danganta annabi da abu mai kyau.
Amma ba lafazin wurin nan, lafazin da kai a da shi ba shi nan.
Daman ban ce da yana cikin hadisin ba.
Amma to kai misali kenan, kamar kaza ba kana nufin abin nan ba.
Yawwa.
To shi kuma ce kamar kaza, ka ce baka karɓan nashi nan, yana nufi ne.
Eh, akwai abin da yasa ba za a karɓi nashi ba.
Ya salam, amma naka na da karɓi.
A'a, sai ka ce me yasa ba za a karɓi nashi ba?
Me yasa?
Saboda mummunan abu ya danganta wa annabi. Shine yasa ba za a karɓi nashi ba.
Na gane pointin ka.
Mummunan abu ya kamata, ni ban ce a hadisin an ce kuɗi ko wani abu ba, ya biya mata buƙatar ta kawai, uzurinta, ya biya mata uzurinta. Sai na ce ko tambaya ce ko fatawa ko wani abu makamancin haka.
To dan wa mai kira, kana da minti 2, za mu sallama, 2 minutes.
Mr. Fuad, Mr. Fuad, to abin da nake cewa shine shi wannan ruwaya din, ita wannan ruwaya din, me ake so a koyar da musulmi akan wannan ruwaya din? Sannan ko ya san cewa ire-iren wa'annan ruwayoyin ne wa'anda suke gaba da musulunci suke iba irin abin da Abdul Jabbar din yake faɗa da shi, suke zagin musulunci da shi? Ko Cikin abubuwan da wannan Salman Rushdie ya yi amfani da shi ya jirkita wasu ayoyin Qur'ani, ya ruwaito hadisan ƙarya.
Kamar wa kenan? Kamar wanne?
Ya yi littafin da ya ci mutuncin annabi.
Kamar wanne?
Ka san jaridan Charlie da Ingila ta yi, ka san wannan cin mutuncin da ta yi suka yi na annabi na katun da wata da suka zana a matsayin Ummu Aimana? Ko ka san cewa hadisi ne yana nan a cikin Sahihul Bukhari?
Aka ce me?
Cewa annabi ya fito da mata da Ummu Aimana, ko tana babu riga jikinta, daga ita sai wani abu da aka misalta shi kaman breziya haka, yana kallon masu kiɗa, masu kaɗe-kaɗe da masu raye-raye, Yahudawa suna wucewa. Wannan jaridan ta yi wannan zanen da katun cewa ta yi wannan abin da ta yi, bana son in maimaita, wanda aka ta zanga-zanga ƙasashen duniya na musulmi. Ko ka san cewa wannan hadisan suna cikin Bukhari?
Gaya mun gundarin hadisin, gaya mun, yo mun lafazin hadisin.
Waka gwada mishi namba hadisin, ka gwada mishi namba hadisin.
Ya gaya mun gundarin hadisin.
Gundarin hadisin.
Baka yauwa, gaya mun gundarin hadisin.
Yanzu abin da yake baya kai na yanzu, amma
Ah, no, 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 no. Danwa, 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 a'a, danwa, danwa, mai kira, tun da ka yi ka using shi as wani evidence, ya kamata kana da shi.
Sai ina mai fatan alkhairi.
Eh, dan ya kamata kana da shi gaskiya wurin ne. 30 seconds, 30 seconds, dan wa zamu nam 30 seconds.
Yawa, wannan da ne magana nan na wannan hadisi na Ummu Aimana, da Allah ya haƙuri, ko zuwa gobe kana iya kira na, zan kawo maka shi, har bidiyo zan iya ɗaukan maka da komai da komai insha Allah.
Mun
sai shi ya zo ya kare wannan maganar da muke yi.
Mun zo da open discussion gobe.
Ya sani cewa a Sahihul Bukhari akwai a babun shayarwa a Sahihul Bukhari cewa akwai hadisin da ke cewa Ummul Muminina tana shayar da mutane, babun shayarwa Bukhari ya buɗe shi a babun shayarwa cewa tana shayar da samari mutane wanda ba muharramanta ba.
Malam Fuad.
Na'am.
Ya kawo mana lafazin hadisin kuma da wa aka shayar.
Ina tambaye ka ba Malam Fuad ba. Ka sani ko baka sani ba?
Wai lafazin da wa da wa aka shayar.
Da wa da wa aka shayar.
Babin sha ina shi wanda ya kawo ruwayan, abin da ya kawo cewa tana shayarwa, Buhari ya buɗe babi ne babin shayarwa su kutun guda.
Malam Fuad.
Idan kana da Bukhari a kusa da kai, Malam Kabiru, dakata ka ji ni.
Ya kawo mana ya kawo mana Ya haƙuri, kai baka bari ai magana ne.
Okay, to yi magana, yi magana.
Malam Fuad Ya kawo mana lafazin hadisin kuma dawa dawa aka shayar, sai ya gaya mana.
Eh, dan wa lokaci domin gobe ka zo da shi, dan wa daga Bahrain, gobe ka kawo wannan abubuwan nan in Allah da ƙarfe 8 in Allah da agogo na Najeriya mun zo mu yi magana.
Sannan Mr. Fuad, yawa kafin ka yanke, ina so idan mun gama da shi a goben, in na kawo mai na tabbatar, ina son sai ya sauka ya nemi gafaran mabiya Abdul Jabbar da shi Abdul Jabbar abin da yake jingina mu Abdul Jabbar. Sannan kuma za mu yi mubahala da shi na tsine ne akan abin da yake tuma Abdul Jabbar da shi. In ya yarda za mu yi wannan gobe da shi.
Zan zo Bahrain din sai mi.
Kar mu zo ya kawo mana wani abin da
Aha, wani ya zo Bahrain na yi, a'a, ba adalci ba ne wannan.
Ka yadda?
Ko wanda kake ma akwai Allah za ka yi shi duniya a shaida Allah ya shaida.
Zan zo Bahrain din, gani gashi sai mi.
A'a, wannan wayon kura ne.
Ba maganan Bahrain, Mr. Fuad, ba maganan Bahrain. Musulunci yake musulunci, wanda yake Bahrain da wanda yake Ingila da wanda yake Italy da wanda yake Najeriya duka musulmai ne, littafin mu ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne, in mutum bai saba wa dokokin musulmai ba, musulmi ne.
Haka ne? To ka yadda Babu bambanci kana wani wuri ina wani wuri a ce za a yi rantsuwa ka ce wai sai an zo gaba, ƙarya ne. Kai ka san ma inda nake ba za ka zo ba.
A'a, ai mubahala kace ba rantsuwa ba, mubahala kace.
Labari ne kawai. Ka yadda yanda muka haɗu a waya za mu yi?
Malam Fuad.
Mr. Fuad, in ya yadda gobe ƙarfe 8 za mu zo, kar ka yi wani dogon magana kawai. In ka yadda
Malam Fuad.
Yayi yayi gobe yayi ƙarfe 8 yayi, dole ne yi fi da mutane cikin.
ƙarfe 8, ka yadda ko baka yadda ba?
Malam Fuad.
Na'am.
Ya yadda? Ba na son ya
Dole yayi.
Malam Fuad.
ɓata min lokaci.
Na'am, dole yayi dan wani daga Bahrain mun gode.
Malam Fuad.
Na'am.
Ai shi in aka ce sharaɗin mubahala, shi ma fa annaba aka ce ya fito da 'ya'yansa da matansa da duk wani ahalinsa, su ma su fito da 'ya'yansu da matansu da duk wani ahalinsu. Kaga a Kibla FM za a fito da su.
Wannan kaka duwa kaka ma wani wayon kura in ka je Kai da abokinka in kuna rantsuwa kuna ka ko da ku yi sinuwa kan wani abu, kuna zuwa ku ce wai shan jan kaya kuna yin shi cikin kasuwa ma na ya ce oh kaza fa ya yasa kai hankuri ba shi ba ne.
A'a, za a fito. To kana ji na Malam Fuad?
Kai hankuri, kai hankuri, na'am.
To kware ce kawai mu rantse ba mubahala ba, kawai ya ce na rantse da Allah Malam Abdul Jabbar kaza ne.
A mere mubahalan nan abin da ke zai fiyo bayan na sinuwan nan da ake gamawa da rantsuwan nan shi ke bara bai zama mubahala fa.
A'a, ai kalmar mubahala ana fitowa da iyali, amma in ya ce in rantse wannan wani abu ne daban.
A'a, ba Dan wa mubahalan nan nake ga maka, rantsuwa da sinuwan nan shi ke bari zama mubahalan nan.
To shikenan, Allah kai mu.
san wannan. Eh, gobe ka yi. Eh, Malam Kabiru wanda kuma gobe ka yi insha Allah. 30 seconds bonus call. Salam, za mu kulle line, za mu sallama. Ya sunanka? Ba lokaci.
Yawa Mustapha, barka da warhaka. Mustapha Usman Adamu Gashuwa.
Gaisuwa, to yi magana.
Yawa, to Mustapha, da Allah a man haƙuri dan na kai minti 30 ina ta neman namba har yanzu na samu.
Babu lokaci, ci gaba ka yi magana danwa, ba in lokaci mu ya kai.
Yawa to Mustapha Ad, yawara Mustapha Ad, hadisin da shi wannan bawan Allah yake magana na wata mace na an je an yi kaza, shi fa wannan hadisin kwata-kwata a wajen malam dukkan sama gabaki ɗaya ƙarya ne, ba a ma yi shi ba. Balle a tsaya mai kintsi ma wai a ce wai a mai da shi abu mai kyau ko wani ma ya faɗa abu mara kyau, hadisin duka ƙarya ne. Waye marawacin hadisin? Anas ne. Shi fa Anas har yanzu malam yana bin bahi a wajen su, su ma tabbatar annabi ya ma san sa, balle ma ya ce ma ga annabi ya aikata abu kaza. Magana na biyu Mustapha Ad, na ji kamar Malam Kabiru yana cewa sun taɓa zama da Malam Abduljabar akan zancen iyayen annabi. Wai yanzu Malam Kabiru yaya matsayinsa akan hadisin iyayen annabi? Ya yadda wannan hadisin ƙarya ne ko kuma har yanzu ya yadda da wannan hadisin kan cewa iyayen annabi yan wuta ne? Magana na uku bari na a gurguje Mustapha Ad, na ji yana magana zancen faɗe. Ina so dan Allah dan annabi Malam Kabiru ya ban labarin na Safiya matar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita aurenta da ake cewa an yi shi a Kaibar nan, bari in kawo saboda kar ma na ce kamun ya tsaya bata min lokaci. An ce an je yaƙi ne Kaibar, ita tana sabuwar amarya, an yaƙe su, an kashe mijinta, an taho da ita. Duka yaƙin Kaibar da aka je kwana 30 ne ko kwana 15. A wannan dawowar ta yi tsarkinta ta gama, sannan har annabi ya aure ta, ta zama matarsa, har ya shiga ɗaki da ita ya kwanta da ita, sannan ta zama matarsa. Ai a nan kalmar faɗan take fitowa da har suke cewa wai a nuna musu kalmar faɗe.
Ya ji ka yi bayani.
Sannan kuma Mustapha, magana na ta ƙarshe.
Ya yi Ya yi dan waya ya haka. Mun gode da kira. Malam Kabiru, yi magana ya so musallama. Go ahead.
Eh, na manta dai tambayarsa ta biyu.
Ni ma matuna ba, shi yasa na ce a yi shi straight
A'a, ta farko dai, au ta farko na manta, ta biyu.
Wanda ka tura yi magana
In ya ce bai in ya ce bai yadda da Anas ba, ko ya manta wajen su Riyadul Janna ake kiran shi? Kuma Anas ne ya rawaito hadisin, me yasa suka sa sunan haka? Anas ne ya rawaito hadisin, kuma shi Malam Abdul Jabbar ya sa wajen
Wannan rijalul jannan nan da wannan kalimar nan, hadisin cikin hadisin Anas ne aka fito da shi.
Yana cikin Bukhari, Anas ne ya rawaito hadisin.
Wow. Shi yasa bi ma na
Babu shi kuma ya ake suka ɗau hadisin.
Na'am, na fahimce ka.
Ya aka suka ɗau hadisin suka tattauna a kai shi har suka sa sunan su wajen, suka sa sunan wajen sa haka.
Kai, gobe muka zo muka ci gaba da tattaunawa su kawo hujja kan wannan.
Sannan abu na biyu, Malam Fuad, na mata tambaya ta biyu ta farko, kuma ina son in bada amsar ta wallahi.
Ta sa na ce yanda ya yi magana ya yi shi tu ya pack shi.
Wallahi na manta tambaya ta biyu Ta farko, kuma ina da amsar ta wallahi.
Very confusing. Eh, Ka sake ji in so gobe muka zo mu ci gaba ka gane shi ka zo ka
Na manta. A'a, ni fa ban ce gobe zan zo ba, don gobe ina da uzuri.
Wane mutu, mu muna na kan Kibla FM 8 PM, ƙarfe 8 agogo na Najeriya, a bakwai agogo na Ghana.
Mu ma muna nan ai.
Mun zo mu ci gaba. Malam Muhammadu Kabiru, eh, ka ji jiki dai gaskiya, amma Allah ya kara fahimta.
Mu ma muna nan.
Mu duka muna so.
A'a, Malam Fuad, ina da magana, ina da magana.
Minti da yi magana, za mu kulle.
Yau wato na farko dai, wannan tattauna daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, duk wanda na ɓata rai yayi haƙuri, dan Allah kan ransa ya ɓaci. Ba mi ne don cin mutunci ko wani abu ba, kuma in wani ransa wani ya ɓaci yayi haƙuri dan Allah. Bisalam.
Mun gode maka, Malam Muhammadu Kabiru. Eh, gobe ko ya kiya so mubahala na yayi, ba shakka zai yi mubahalan nan, kuma wanda ya yi karya cikin mubahalan nan, Allah ya mayar da mai shi, ya mada mai shi su kuma asarin mota kama mai shi. Ba batun wasa bane. Gobe Kibla FM. An can wannan lokaci, website mu shine kiblafm.com. Na hope dukan ku have a good night. Na ce muku peace.